Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wani shirin na Fashin Baƙi a wani ko kuma wata ranar ta Lahadi, ko in ce daren ranar Litinin, kamar yadda muka saba. Yau wato 24 ga watan 12 a shekara ta 2024, wato miladiya kenan, haihuwar Annabi Isa in har lissafin ya inganta, wanda ya daidai da 11 ga watan Jimada Thani a hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445. Kuma kamar yadda kuke gani akan wato allon abin da kuke kallo da shi, ko waya ko talabijin, wato muna tare da Nasiru Salisu Zango, manajan labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirin Inda Ranka guda uku, kuma wakilin gidan Rediyo Jamus a jihar Kano da kuma kewayenta. Muna kuma tare da Barista Abba Hikima, wanda shine shugaban gungun lauyoyi na AA Hikima and Co. Idan edita Jafar Jafar ya shigo, za ku gan mu tare da shi. Ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti. Kamar yadda sanarwa ta gabata, manya-manyan mawdu'anmu guda biyu ne yau insha Allah. Akwai maganan nan ta wato hadithar Nafi'u da Hafsa, ko Hafsa da Nafi'u, wadda ita ce maganar da ta yi ta yawo a cikin wannan mako, kuma an yi ta yaɗa maganganu wato waɗanda sai ka rasa waɗanne ne suke da tushe, waɗanne ne ba su da tushe. Akwai kuma tsokacin abin da ya shafi doka duk a cikin maganar. To ganin haka muka ga dacewar mu tattauna maganar, amma maimakon mu tattauna ta iya mu ya mu, sai muka gayyato mai magana da yawun 'yan sanda na jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, wanda zai zo insha Allah zai mana ƙarin haske akan abubuwan da zai iya mana ƙarin haske, tunda magana ce da ake cikin bincike a yanzu, kuma za mu buƙaci ƙarin haske ne musamman a gurin shi akan batutuwan da ake ta yaɗawa waɗanda ba lalle suna da tushe ba. To amma dai za ku ga cewa bai samu shigowa ba tukunna, amma mun tura masa link ɗin wannan tattaunawar, kuma ya tabbatar mana cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya sahale masa cewa ya shigo ya yi wa masu kallonmu da sauraronmu ƙarin bayani akan ita wannan hadisa. Saboda haka insha Allah da ya shigo za ku ga mun ɗauro shi, kuma za mu tattauna ita wannan hadisa ta Hafsat da shi Nafi'u ɗin, Allah ya gafarta masa. Sannan maudu'inmu na biyu shine da aka fito da shi na dangane da badakalar EFCC, wadda magana ce da za mu ɗan iya taɓa ta yau, amma mai yiwuwa mako mai zuwa mu sake dawowa mu yi mata dalla-dalla. Idan ma da buƙatar mu gayyato baƙi, to za mu gayyato baƙi. Waɗannan maudu'an biyu manya ne dukansu, ba za mu iya tattauna su dalla-dalla a zama ɗaya ba. To amma ganin cewa ita wannan hadisar ta Nafi'u da Hafsat tana da matuƙar muhimmanci musamman a cikin wannan mako, muka ga ita ya kamata mu fi ba wa lokaci, musamman mu samu shi PPRO 'yan sanda ɗin ya yi mana ƙarin bayani. Nasiru, PPRO bai shigo ba tukunna, amma ganin san ka bibiyi labarin ta hanyoyinka daban-daban na tattara jawabai, wato ko za ka iya mana shimfiɗa da sahihan bayanai waɗanda kuka samu akan abin da ya faru zuwa yanzu?
To, assalamu alaikum, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan ɗan fara shimfiɗa ne, Bulama, akan mutane da suke ta maganganu. Wasu maganganun nasu ma da tabbas da ƙanshin gaskiya, wasu kuma babu ƙanshin gaskiya, kawai wane ya ji gawa ne, ko kuma mutum kawai yana zaune ya zauna ya hasashe, ya kirdado, ya riƙa neman cewa ai abu kaza saboda abu kaza abu kaza ne. Shi musulmi ko da yaushe a duk kowane irin yanayi yake, kai masa kyakkyawan zato har sai wani abu tabbatacce ya tabbata na saɓanin haka.
Fi sabilillahi, irin maganganun da mutane suka raka yaɗawa akan waɗannan mutanen, akwai buƙatar mu riƙa sawa harsunan mu linzami, musamman akan abin da ya shafi wani ɗan uwanmu da ya mutu ko kuma a daidai lokacin da yake fuskantar wata jarraba. Zaka ga in ka duba social media zaka yi ta ganin labarai kala-kala, wasu ma suna cin karo da juna. Tuni ga bincike na, na sami wani ɗan uwa ne sosai na kusa da su waɗannan mutane da wannan ibtila'i ya afka musu. Akwai abubuwa da yawa, Bulama, da ya kamata a ce a gaskiya ba haka ya kamata su zama ba a zamantakewar su waɗannan bayan Allah. Na farko, bari in ɗauko daga tushe, watakila ko zan samu lokaci. Wanda ya bani laba, wanda muka tattauna da shi akan wannan batun, ba zai iya shigowa nan ba ne, nan na so ya shigo, to ba zai iya shigowa ba, kuma na yarda da shi, siƙa ne, kuma na san alaƙar su da su waɗannan bayan Allah. Ita a Hafsat ta yi makaranta, tana makarantar secondary day science a nan Kano, sai suka fara soyayya a wannan lokacin da shi Nafi'u. Nafi'u nan kuma ɗan asalin Bauchi ne, wani dalili ne ke kashi Kano, aka suka haɗu kuma sun yi soyayya sosai. Daga baya sai aka sami yanayi da zaka ga kana soyayya kuma wacce kake so iyayenta suna buƙatar su yi mata aure, kai kuma baka shirya ba. To wannan ya sa soyayyar tasu ta zo ƙarshe, mahaifiyarta ta dage cewa ita Ɗayyabu take so ta aura. Shi Ɗayyabu shine mijinta na yanzu ɗin. To kuma bata so ba ita Hafsatu haka dai, amma an yi auren, amma daga baya ta zauna ta ci gaba, ta sami ta tunda zaka ga mace ba ta san miji da farko, amma an yi auren zaka ga kuma ta gano cewa ashe ma shine mijinta. Dan ita ma ta gaya mutane da yawa cewa da bata auri Ɗayyabu ba da kaza kaza kaza. To alhamdulillah sun zauna da Ɗayyabu lafiya. Daga baya sai shi Nafi ya dawo, amma a dawowarsa sai dawo a matsayin kawai wanda take da sanayya da shi a baya, wanda kuma suka yi zaman mutunci, sai ya dawo kuma suka ci gaba da ƙulla wata harka ta kasuwanci. Idan akwai wata alaƙa mara kyau tsakaninsu, wannan wani abu ne ɓoyayye wanda Allah ne kaɗai ya sani, sai dai idan akwai wanda aka yi a gabansa shine zai iya faɗa. Don haka nake jan hankalin mutane mu kiyayi irin wannan a kazallahan na cewa ai daga gani akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ita dai alaƙar da suka yi ɗin, gaskiya kusancinsu bai kamata a ce an yi haka ba, kuma ya ma saɓa wa shari'a. Amma zancen ka tsallake abin da baka gani ba ka faɗa, wannan gaskiya ba daidai ba ne. To a haka alaƙar su ta yi ƙarfi, kuma mijinta ma ya san alaƙarta da Nafi'u, har ta kai da suka fara kasuwanci da Nafi'u, kamar yadda shi wannan bawan Allah yake gaya muke cewa shi Ɗayyabu har ma ya sa kuɗi shi ma a kasuwancin nasa. Don haka ya zama su uku ne suke yin kasuwancin. To ana nan, ana nan, ana nan, har Allah ya sa albarka a kasuwancin nasa, har suka zo za su ƙara, suka canza gida ko kuma suka yi expansion na gidansu. Shi Nafi'u shi ne zama kamar yaron gidansu, shi ike kula da komai, hatta ginin da aka yi shi ne ya kula da shi. Kuma a cikin ginin an yi masa shi ma ɓangarensa, an masa ga ɓangaren su, shi ma Nafi'u ga ɓangarensa. Duk waɗannan abubuwan ba ina faɗa cewa fa daidai ne wannan abin ba, amma dai wannan shine abin da ya faru. Daga nan suka ci gaba da zama. To yanzu a wannan magana da zan yi shine akwai buƙatar a ƙara tantancewa daga gurin 'yan sanda, sai 'yan sanda sun tantance. Ga ma kakakin rundunar 'yan sanda nan ya zo, amma ina ga wataƙila in na gangare PRO, kai kuma sai ka ɗauka, tunda ku na ku ga abin da kuka faɗa zai zama official statement ne, ba hearsay ba. Kuma waɗannan bayan Allah
Nasiru, ina ganin maimakon ka karkare ɗin, kwara mu saurari PRO, in ya so in muka zo inda wani buƙata kaga sai ka ƙara.
Yawa, to PRO, dama da Ɗayyabu da ita Hafsatu da kuma shi wancan bawan Allah da igyara gawa duk suna hannunku. Da haka ina ga ku ne a haƙu ku fito ku gaya mana wai menene ma ya faru, me ya faru, me ye tsakaninsu, yaya wannan magana ta zo hannunku. Wataƙila na miƙo ma abin magana.
PPRO yana shiryawa, amma da PPRO Gashi yana shiryawa.
To PRO ko yayi?
PPRO, kana mute, in ka gama shiryawa in ka buɗe kanka, insha Allah masu kallon mu da sauraron mu suna jin ka.
Edita Nasiru, na'am, PPRO, da ka buɗe kanka, yanzu kuma ka sake rufewa. Masu saurare, kamar yadda kuke gani, wato baƙonmu na wannan makon, kamar yadda muka sanar muku tun da farko, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, gashi nan ya samu shigowa. Duk da Nasiru Salisu Zango ya fara bayanin abubuwan da ya tattara daga wato majiyoyin shi a matsayin shi na manemin labarai, wato in dai PPRO ya gama shiryawa, za mu fi so mu fara sauraro daga bakin shi. In ya so ma, in ma ya gama tattaunawa akan abubuwan da shi Nasiru ya fara magana a kansu, to mu kawai sai mu yi tsokaci. Idan kuma akwai abubuwan da wato ba su kama kai bincike kan shi ba, shi kuma Nasiru ya tattaro daga ɓangarorin da yake da majiya, to zai iya adar mana a matsayin mai yada labarai, ba a matsayin mai bincike ba. In ya so wato sauranmu kuma, ga edita Jafar Jafar ya shigo, kamar yadda za ku gani muna cikin tattaunawa, ga kuma Barista Abba Hikima, na tabbata zai kalli abin ta ɓangaren doka, abubuwan da yake ganin kamar ya dace a tattauna. To insha Allah duk za ku ji. PPRO, ban san ko kana jin mu ba. Nasiru, da alama na'urar PPRO ta
PPRO na ga makale ko? Na ga dai kamar ya kashe audience shi.
Da ya dan fara magana sai kuma ga alama ya makale.
Yana jin mu?
Gaskiya ba na jin yana jin mu, kuma yana jin mu ne, mu ba ma jin shi.
To
Ba ma jin shi.
A ai ba in ka kula ya makale, baya yin magana.
Ina ganin
Eh, to yanzu ya dawo.
Yawwa, to PPRO, yanzu ga ka dawo, muna ganin ka.
Ya dawo.
Yaro, kana jin mu kuwa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
PPRO, muna matuƙar godiyan samun damar shigowa da kai, kuma dama mun yi wa masu saurare shimfiɗar cewa wato in ka samu ɗin za ka shigo, gashi Allah ya kaddara ka shigo. Mun san kuna kan bincike, har yanzu ba ku gama gano komai da komai ba, kuma mun san a cikin binciken ma akwai abubuwan da ba za ka iya faɗa ba a matsayinka na mai bincike ko kuma a matsayinku na masu bincike. Amma na san akwai abubuwan da a matsayinku na 'yan sanda kuke ganin ya dace al'umma su sani, shi ya sa ma ka karɓi wannan gayyata tamu ka shigo don a yi ƙarin haske akan abin da zai warkar da al'umma game da maganan nan. PPRO, yanzu mun baka filin, kai ne ya dace ka wato fara bayani akan abin da kake ganin ya dace.
Wuƙa da nama.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Masu gabatar da wannan shiri, ine muku barka da yamma. Sannan kuma al'umma gaba ɗaya da suke sauraron mu, mu ne muku barka da wannan rana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Tabbas mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bani sako, ya ce idan na zo na yi muku godiya na wannan shirye-shirye da ake yi na ganin cewa an wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya gaba ɗaya. Ƙoƙarin da kuke kuma, ya ce Allah ya biya ku. Sannan wannan abu da ya faru da na gaya masa cewa za mu yi magana da ku a nan, ya ce ai abu ne da ya kamata don ganin cewa yadda mutane suke ta maganganu daban-daban, ya kamata a ce ana ji daga wajen 'yan sanda. Wannan labari ba labari ne mai daɗi ba, yau ka wayi gari ka ji an ce an samu kisan kai. Na farko abin da ya faru, rahoto muka samu wato ranar 21 ga watan 12 na wannan shekarar da misalin ƙarfe 7 wato na sassafe, wanda a lokacin ni aka kira aka sanar da ni akwai 'yan uwan wani wanda suka je ɗaukarsa mai suna Hafiz, sun zo ɗaukarsa a nan unguwa uku bayan an sanar da su an ce ya rasu, wanda kuma da suka zo suka duba gawan sai suka ga akwai alamun raunuka wato a jikinsa, wanda hakan ya sa zargi a ciki, wanda kuma suka kira 'yan sanda. Wanda a wannan lokaci na sanar da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, kuma ya ba da umarni ga DPO da yake wannan yanki, wato DPO na police station na Zaria Road, wanda aka tura 'yan sanda wannan wuri, aka ɗauki wato shi wannan wanda aka gani a kwance, aka garzaya da shi babban asibitin Malam Aminu Kano, inda kuma babban likita ya duba shi ya tabbatar da cewa ya rasu. Wanda kuma daga nan ne a binciken 'yan sanda na farko waɗanda suke gidan aka tattaro su gaba ɗaya. To, waɗanda muka samu a gidan, na farko akwai ita matar gidan mai suna Hafsat Sirajo, 'yar kimanin shekaru 24, sannan kuma da mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 38. Haka zalika akwai wani mai suna Malam Adamu, ɗan kimanin shekaru 65, shi ma mun nemo shi, wato daga bincikenmu na farko, wanda bayan mun samo su, ganin yadda mutane suke ta tambaya, har muka gabatar da su domin hankalin al'umma ya kwanta, san cewa fa abun nan an fara bincike, kuma yanzu ga su mutane suka gan suka yi interview da su, sannan kuma muka ci gaba.
Na'am PPRO, muna jin ka.
Yawwa, daga tambayoyi da aka fara mata na farko, ka san duk lokacin da abu ya faru ya kamata ka tambayi mutum, kana tambaye sai ya ce ai ni na aikata.
Haka.
To a matsayinka na jami'in tsaro sai ka tambaye shi meye dalili. Ta yi bayanai wanda duka 'yan jarida al'umma sun ɗauka irin abubuwan da ta faɗa akan cewa ita ga dalilin da yasa ta je ta yi wannan kisa din. To alhamdulillahi yanzu haka zuwa wannan lokaci zan ce bincike akan wannan zargi na kisan kai yayi nisa. To abin da za mu sanar da al'umma shine tabbas ni na gano 'yan sanda da yawa a Najeriya yanzu. Ai sai yanzu na san cewa muna da masu bincike a ko ina ma a faɗin ƙasar nan. Zan fara daga wannan shiri, tun daga masu binciken iri na wannan shiri, wato zuwa 'yan binciken Facebook, 'yan binciken TikTok, 'yan binciken Twitter, YouTube, kala-kala, kowa ma ya zama mai bincike. Kowa ma rahoto yake bayarwa akan abin da ma bai shafe shi ba, abin da bai kamata ya magana ba. Wasu ma a irin maganganun su mutum sai ya je ma ya aikata laifi, sai dai ku ji an ce shi ba fa gashi an kamo shi. So alhamdulillah na san wannan shiri zai ilmantar da mutane kuma za su gane menene doka da kuma abin a wayar musu da kai abin da ya kamata su yi. A duk da yake cewa a rahotannin da suka ba mu da bayanan da suka ba mu na farko fa, ba wai na yanzu da muke kan bincikawa ba, ita ta faɗi cewa ita ta yi wannan kisa, kuma ta faɗi cewa ga yunƙurin da take yi. A faɗar ta fa, ba faɗar 'yan sanda ba, wai saboda tana yunƙurin kashe kanta ne, saboda haka shi kuma yana ƙoƙarin hana ta. To ka ji dai kai a matsayin ka na jami'in tsaro ka san mutum ya gaya maka abu kawai rubuta za ka yi, saboda zai zama shaida. Amma duk wannan abin da za ta faɗa, abin da za su faɗa, duk ba iyakansa mu muke tsaya ba. Binciken ma shi yake nuna mana ma ya aka yi abun, wanda alhamdulillahi yanzu bincike akan wannan lamari zan ce yayi nisa. Ana nan ana gudanar da bincike.
Haka. To PPRO, na san akwai abubuwa kamar yadda muka ce mafi yawan abubuwa ba lalle ka iya wato yin bayani a kai ba, amma dai za mu maka tambayoyi abin da doka ta baku dama, binciken ku ya baku dama ka yi mana ƙarin haske sai ka yi mana, wanda ba za a samu daman ƙarin haske ba, kaga sai a sanar da masu saurare sai su jira. PPRO, in muka koma daga farko, menene alaƙar mutanen nan da abin ya shafe su, ma'ana da mijin da matar da kuma shi bawan Allah wanda rai ya halinsa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta masa, me kuka gano wanda zaka iya mana bayani game da alaƙar su?
To alhamdulillah, ka san mu abin da muke bincike a kai shine laifin da aka aikata.
Haka.
Waye aka yi ta laifin? Ya aka aikata laifin? Waɗannan tambayoyi da kake mun tambayoyi da za su taimaka mana domin gano gaskiyar lamari. Amma mu ba, amma dai kamar duka bayani sun yi bayani, akwai abubuwan da muka gani sun faɗa ma da bakin su. Shi dai Ɗayyabu mijinta ne. Shi kuma wannan sun ɗauke shi yadda ta faɗa friend ɗinta ne, mijinta ma ya san da shi tun kafin ma ya aure ta, ya san cewa suna tare, wanda kuma ko ina ma suna zuwa tare shi kansa ya sani. To kaga wannan mu'amalar su ne na rayuwa, ba mu'amala ne kuma da za mu yi magana a ce mun gano kaza na rayuwarsu ba, wannan daban. Ɓangaren mu ba dan ma binciken abin da ya haɗa da kisan kai ba, wanda rai ba wasa ba, da ba za ka ji waɗannan abubuwan ba ma, sai dai duka waɗannan za su taimaka mana don ganin cewa an tabbatar da gudanar da binciken da ya kamata. A duka daga abubuwan da suka faɗa, faɗan kansu, ita a yadda ta faɗa ta amsa ce ba ma da kanta ma ta faɗi cewa ita ta yi kisan. Ta faɗi dalilai wanda duka mun sanar da mutane, mun fitar da release kowa ya gani. Su waɗannan mutane guda biyu da muka kama, wato akwai mijinta mai suna Ɗayyabu da kuma Malam Adamu. Malam Adamu shi aka ɗauko, wanda shi aka yi amfani da shi wurin ganin cewa an wanke gawan nan, duk wani alamun jini a jikin gawar da zai nuna cewa kisan kai akai, a wanke shi yadda za su rufe a haka ɗin, su tura iyayen su nuna cewa ai ya rasu ne saboda dama ba shi da yayi jinya, wannan jinyar rai ya halinsa. So da kansu sun faɗi, da suka zo hannu kuma aka buɗe gawa aka ga gaskiya sai suka faɗa. To a wannan abubuwan da suka faɗa kenan. Kamar yadda nake faɗa, jami'an 'yan sanda dai ƙwararru ne akan aikin su, kuma ƙwararru ne akan abin da ya shafi bincike, wanda alhamdulillah zuwa wannan lokacin zan ce kusan a kaso 100 ma na binciken an gama kaso 60. Dole mu amfani da wannan dama, ban san ko za ku bani damar ba. Gaskiya akwai kiraye-kiraye da za mu yi ga al'umma da kuma shawarwari da za mu bayar, saboda mafi yawancin lokaci Idan kuka ga mun zo muna nuna al'umma abu kaza ya faru, muna sanarwa ne, muna nunawa don a kiyaye gaba, kuma ya zama darasi, irin wannan bai taɓa faruwa ba, bai ƙara faruwa ba. To alhamdulillah, abubuwan da ya sa kuka muna nuna kenan. Idan muka ce yau a kasan a laifukan da ake aikatawa, a laifukan da ake aikatawa a kashin 100, yawa, a manyan laifuka ma da ake aikatawa, abin da ya kama da kisan kai, fashi da makami, garkuwa da mutane, waɗanda kuka ga muna nuna muku su, waɗanda al'umma za su ilimantu ne a kiyaye waɗansu abubuwa saboda mu ci gaba da samun ingantaccen tsaro a wannan jiha. To alhamdulillahi, wannan a taƙaice kenan. Yanzu dai muna ci gaba da gudanar da bincike. Jan hankalinmu da za mu yi ga al'umma shine, musamman masu amfani da wannan kafafen sadarwa na zamani, wato kama daga WhatsApp, daga TikTok, daga Facebook, daga Twitter, Instagram da duka sauransu, kai har masu sharshi da yin shirye-shirye a gidajen jaridu da labarai kala-kala. Abun da ya faru irin wannan, wanda aka ce 'yan sanda sun tattara komai suna bincike. To ba fa abu ne da mutum zai je shi yana faɗar waɗansu maganganu wanda ba su dace ba, ko yana sharshi akan rayuwar wani da wani abu da yake faruwa da ake bincike akai ba. A mafi yawanci mutum a garin yin waɗannan abubuwa zai iya kai kansa ga aikata laifi. Ga barista na san tabbas zai ƙarin bayani akan abun da nake faɗa, musamman ka je kana ɓata sunan mutum. Mun ga abubuwa da yawa kuma muna bibiya duk abubuwan da ake, muna bibiya, muna tattarawa, saboda duka ya danganci abin da muke bincikawa. Kuma idan aiki ya biyo ta kan mutane, gaskiya fa aikin mu za mu. Saboda haka alhamdulillah, kan bincike dai ana nan ana ci gaba da yi. Kawai abin da muke so al'umma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ba mu haɗin kai. Tabbas muna samun haɗin kai sosai. Yanzu da kafin da zo nan a ƙasa ina hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ina tare da mai girma kwamishinan 'yan sanda. Akwai nasarori da muka samu yanzu nan wanda idan ka ga abubuwan da aka daƙile, kai a taƙaice ma abubuwa da ake yi ne a garin nan shekara da shekaru, wanda idan kuka ji su, ba kuma ɓangare ɗaya ba, idan kuka ji su da binciken da muke, akwai wanda yanzu mun ɗau wajen sati 3 muna yi, akwai wanda mun ɗauki wurin wata 6, sai yau Allah ya kai mu ga nasara muka kama abubuwan da muke buƙata. To kun ga idan aka ce duk abubuwan nan za mu na magana, ai akwai matsala kenan. To ana haka bincike yake. Al'umma, abin da yake a wajen 'yan sanda ba abu ne da za a zo ana za a iya tattaunawa saboda jan hankali al'umma. Kai kanka ka ji abubuwan, ai akwai waɗanda sun ga abin daga jin maganan da suka yi da kansu sai suka ɗauka suna ba wa al'umma shawara, musamman na zamantakewar na rayuwar nan. Ba kowa fa za ka aminta da shi ba, ba kowa kuma za ka zauna da shi ba. To irin waɗannan abubuwa muke jan hankalin mutane, mutum ya kiyayi magana akan abubuwan da ake gudanar da bincike a kansu, don ganin cewa ba a aikata laifi ba, sannan ganin cewa shi kansa binciken an taimake shi, an ba mu lokacin da ya kamata. Ba wai abu ne na gaggawa ba. Idan muna gudanar da bincike, ana ba iya abubuwan da kawai mutane kawai mutum ya zo, eh, na yi kaza, na yi kaza, ba shi muke tattara mu kai kotu ba. Sai mun gudanar da na farko binciken kansa, na biyu duk wani shaida da wani alama da wani hujja wanda za mu tattara, mun kai mutum gaban kotu, za mu gamsar da kotu akan cewa tabbas ba ja da baya, wannan mutum shi aikata wannan laifi. Wasu da yawa ma in za suka aikata laifin sai su ce masu suka yi, amma hanyar da suka yi sai su faɗi wani abu don su rufe wani abu daban. Ko menene, insha Allah za ku ji, za mu binciko, za mu sanar da ku, kuma idan za mu gurfana a gaban kotu za ku zama izina, ku zama shaidu kuma akan irin abubuwan da muka yi ba. Bayan wanda muka fara irin wannan case ba a ce an samu irin wannan kisan kai ba. Za ku ga a hankali muke bi, kuma a cikin ikon Allah muna samun nasara. Kuma idan mun samu nasara muka tattara duk bayanai da hujjoji, duk mun je kotu muna gamsar da ita, wanda kuma dama akwai abubuwa da suka faru irin wannan a baya wanda kun sani gaba ɗaya, wasu kun tattauna su nan, wasu ma kun ja hankalin al'umma na ganin cewa su ma sun kula, sun kiyaye sosai.
SP, Allah ya saka.
To mun gode, PPRO.
Kai maganganu masu ma'ana sosai. Kaga dai kira na farko kuma mafi muhimmanci, kamar yadda kace, shine mutane su takaita yaɗa maganganu waɗanda ba su da tushe ko kuma ba su da tabbaci a kai. Musamman waɗanda suke social media, kamar yadda kace, na san barista zai yi mana bayani akan matsayar doka akan wannan. Kuma in ma muka ci da doka da 'yan sanda, a matsayinmu na musulmai mun san duk abin da muka faɗa mai kyau ko mara kyau, gobe kiyama za a ci tsiye mu gaba ga Allah, kuma za mu yi bayani a kai. Kaga idan mutum ya je ya shiga cikin mutuncin wani da kake ganin ya aikata babban laifi, sai ka je ka kankare masa zunubin, a ɗebo zunubin a dawo da shi kanka, kai kuma kana zaune kana ƙoƙarin tsarkake kanka. Kaga wato bayan doka ya kamata mu wato matasa mu fahimci cewa ga matsayar addininmu akan irin wannan matsala idan ta taso.
SP, ban san ko akwai, ba na son in fiye tambaya don da so ne mu ɗau bayanan dalla-dalla kowanne, mu je gabar da in akwai ƙarin bayanin da za ka yi ka yi, in kuma babu ƙarin bayani sai a bar wa bincike. Idan kana ga mu yi haka to, in kuma kana ga wannan gamamman bayanin da kai ya isa, to ina ganin zai isar da masu saurare, sai mu mai sallama insha Allah.
Idan duk akwai tambayar da za ku yi, insha Allahu a yi ta, ai duk a cikin aiki ne.
Haka, to kaga SP, akwai wanda suke magana, na yi maka magana tambayan alaka, ka bi bayanin iya abin da zaka iya. Gaskiya ne waɗannan 'yan uwan da abin ya faru a kansu gidansu ɗaya gaba ɗaya su ukun ko kuma su huɗu, da mijin da ita shi wanda ya rasu da kuma ita matar, ko kwa dai gida daban-daban ne, ana kaiwa ziyara ne da kuma zuwa mu'amala kamar yadda ka ce akwai mu'amala na kasuwanci tsakaninsu?
Daga tambayoyi da muka yi musu, wasu tambayoyin ma ba yi musu muka yi ba, da kansu suka faɗa, yana zuwa gidan. Yana zuwa gidan, ya zama gidan shigarsa, babu hijabi. Wanda kamar yadda suka faɗa, bayan ya yi rashin lafiya ma, gurin zama suka bashi a gidan ya zauna. Kaga tunda aka ba mutum gurin zama a gida, ya zama ɗan gida kenan. An ɗauko shi, wato an kawo shi. Kuma dama kamar bayanan da ta yi mana, dama tun kafin ma ta auri mijin, mijin ya san cewa suna tare da shi. To kaga wannan abu ne da suka yi mana bayani, wanda shi kansa wannan bayanin zai taimaka mana a yadda muka ci gaba da gudanar da binciken namu.
SP, in na fahimce ka, da ba gidansu ɗaya ba, da ba shi da lafiya ne aka ba shi guri ya zauna a shi wannan gidan da abin ya faru.
A'a, ba wai ba gidansu ɗaya ba. Dama gidan gidan zuwansa ne.
Eh, haka.
Dama gidan gidan zuwansa ne. Amma a daidai lokacin da ya zamto an aikata wannan kisan kai, to yana zaune a gidan. Akwai ɗakin da suka bashi a gidan yake. Kaga mu muna duba abin da ya shafi abin da muke bincike ne. Duk da yake cewa abubuwan bayan muna da shi zai taimaka mana, amma a daidai lokacin da aka aikata wannan abu yana da ɗakin a gidan yake a zaune.
Eh, amma SP, an ba shi wannan ɗakin ne a bayaninka da na ji saboda ba shi da lafiya, kamar dan abinci ko kuma buƙatar magani da buƙatar yau da kullum, ba zai yiwu ya je ya zauna shi kaɗai inda yake zaune da yana zuwa gidan ba.
Dukan sun yi wannan cikakkun bayanai akan cewa yana zuwa gidan. Gidan zuwansa ne. Wanda kuma kowane lokaci yana zuwa. Kuma kowane lokaci yakan haɗu da kowa a gidan, ko mijin ko matar, kowane lokaci ne. Hasali ma har an ɗauke shi kusan ya zama direban ta ma, shi yake janta a mota. Sannan kuma daga baya baya wannan rashin lafiyar sai suka ce ya dawo gidan ya zauna. Suka ba shi wuri, suka ba shi ɗaki, wanda duk abin da ya kamata mu yi dai na bincike mu mun riga mun yi. Kusan zan ce binciken ma insha Allah nan ba daɗewa ba za ku ji mun ce muku mun kammala komai, mu ɗauki kuma kundin bincike mu kai gurin masana, wato ma'aikatar shari'a, domin ta duba abin da muka yi, su ma su ba da shawara a kai.
Haka. To SP, ba kamar yadda waɗansu mutane suke faɗa ba, ba gaskiya ba ne cewa shi ne ya gina gidan ya ɗauko ta da mijin ya dawo da su, gidan mijin ne ko na matar kenan?
Yanzu ai ni ina nuna maka abubuwan da muka tarar da dai lokacin da muke gudanar da bincike.
Eh, to ai shine nake so, an yaɗa maganganu ne, kuma na san inda dama ku 'yan sanda za ku warware saboda da yawa
Wannan abubuwan shi muka tarar. A'a, gida da ake ciki, gidan da ake ciki, gidan malam da gidan mijin ne. Gida da ake ciki gidan mijin ne da matarsa. Saboda haka shi kuma suka ba shi gurin zama ya zo yana zaune a cikin gidan.
SP, kaman wato a matsayinku na masu bincike, waɗanne irin ciwuka kuwa gani a jikin shi wanda suke nuna kamar kisa aka yi, ba kamar yadda aka yi da'awa a baya cewa cutan nan ta basir ita ta halaka shi ba?
Akwai kamar alamun a caccaka wuƙa a jikin mutum duk kafin daga kama daga wuyansa zuwa ƙasansa nan. Akwai alamun caccaka wuƙa da yawa na raunuka, wanda alamun ya nuna cewa wannan kashe shi aka yi.
SP, na san kukan ƙirga yawan ciwon wuƙa da yake jikin mutum, kamar kun ƙirga, ka iya riƙe lissafin da kuma wace irin?
Mun gani Ai idan mun ga abu, abin da ya kamata mu yi, akwai ƙwararru wanda su kansu akwai rahoto na ƙwararru da za mu samu. Mun kai babban asibiti, asibitin Malam Aminu Kano, wanda yanzu haka ɗaya daga cikin abubuwan da kaji ina ce maka ya rage mana shine mu tattara irin waɗannan wato hujjoji na masana likitoci, wanda kuma idan muka tattara hujjojinsu su ma zai taimaka mana. Mun kai mun duba, sannan kuma za su ba mu report a haka ɗin. Wannan abu physical abin da muka ga kenan idan mu, wanda sauran abin da kuma za a gani wannan na ƙwararru ne, na likitoci ne, su za su duba wannan sannan su ba mu rahoto na komai da komai akan ita kanta gawar da kuma abubuwan da suka gani da kuma duk abubuwan komai, rahoto da muka buƙata duk za su ba mu akai, wanda shi ma zai taimaka mana wajen gabatarwa Da hujjojin da za su nuna cewa ga irin kisan da aka yi.
Haka. SP, wukar fa wace irin wuka ce? Misali, wuka ce irin ta kicin ta mata ko wuka ce ta farauta? Wace irin wuka ce abin aka yi amfani da ita?
Ina ga barista, kai ma dai binciken nan kana so ka shigo ciki. To alhamdulillah, muna godiya, al'umma suna ta addu'a akan cewa a yi bincike lafiya. Duka a binciken da muke yi, kamar yadda na gaya maka, an fara ne kuma an yi nisa. Kuma duk lokacin da aka kammala binciken, na ga barista yana gano ni, ya san cewa dole mu dangana da ƙwararru masana DPP, mu kai wajen yawa masana shari'a domin su duba abubuwan da muka yi su ba da shawara. Ka san yanzu aikin ana yin sa ne a tare, duk a tare. Duk abin da muka yi sai mun dangana da wato ita kanta ma'aikatar shari'a, mun ba ta komai, ta ƙara duba komai, shawarwarin da za ta bayar ta bayar. Kotun ma da za a gurfanar ba mu muke zaɓa ba, wato daga can za a yi direction a ce ga kotun da ya kamata a gurfanar, sai mu je mu gurfanar da duk mai laifi. A lokacin da aka kama ta, ba ta yi wata wata ba na faɗa mana yadda ta yi kisan, tunda ta faɗi cewa ita ta yi. Amma ya kamata mutum ya sani, ba haka kawai dan ka zo ka ce kawai ni na kashe wani ba kawai shi kenan mu za mu tattara kama kai kotu ba. Yan sanda da kuke gani ƙwararru ne, kuma na san za ku yi mamaki idan kuka san
SP, ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake tambayoyin da nake kenan, saboda mutane su gane irin kwakwafin binciken da 'yan sanda suke yi idan magana ta zo gabansu. Ba abu ba ne na minti 5 ko kuma na kwana 5 ko ma na sati 5. Wani lokacin akan ɗau tsawon lokaci, saboda kowace gaba ta bincike sai an bi ta an kai ta har ƙarshe, musamman aka ce abu ne da ake zargin kisa a ciki.
Biyaro, akwai
To alhamdulillah, ka san
ko za mu ji wani abu daga gurinka kafin ka ƙara? Akwai batun da ake na cewar ta gaya muku cewa ba ta da lafiya, tana da kaman ciwon damuwa. Sannan kuma ga ni wani binciken da na yi a wani ɓangaren, daga ɓangaren da na samu bayani, tana ganin likita a asibitin Dawanau da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuma wani asibiti mai zaman kansa, duka tana da likita da take gani a wannan gun. Ban sani ba ko binciken ku ya kai nan, kun fara bincikawa.
Ai binciken mu ma ya wuce nan. Ya wuce nan. Kuma zan haɗa na amsa da tambayar barista da yake tambayar da me aka yi amfani da shi ɗin nan, wukayya take da sauransu. Barista, duk wani shaida da hujja da ya kamata mu tattara muna tattara su, kuma insha Allah duk abin da ya kamata ku gani din za ku gani nan gaba, saboda akwai abubuwa da yawa na bincike wanda wasu ba za a faɗe su a media ba saboda yanayi na tsaro. Alhamdulillah, idan muka tattara kowa da kowa.
Hankalin kenan.
A to wannan yanzu ai mu muna bincika ko kamar yadda in gaya maka, duk wani abu da ka sani, duk wanda ya zo gaban mu muna gudanar da bincike a kansa. Akwai abubuwan da ba wai sai an ce mana wane yana kaza, wane yana kaza ba, duk muna bincikawa. Misali hankalin mutum, sannan muna duba ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Akwai abubuwa da yawa da muke dubawa. Wannan yanayi ne, akwai tsare-tsare na aiki. Misali kaga dai mutum ya ce maka na ɗauki wuƙa na kashe wane. Duka bincike ne yake tabbatar da waɗannan abun. Kuma kamar yadda nake gaya maka, duk wayannan abubuwan suna cikin bincike kuma suna cikin duk abubuwan da ake yi gaba ɗaya.
Edita, ka so ka ce wani
abin nan, wato maganar da zan yawanci, ka san yadda doka take a zamanance, sai ka ga abin da ya shafi kisan kai, sai ga an ce akwai binciken da likitoci ke yi akan gawa wanda ake kira autopsy, domin da wannan rahoton ake zuwa kotu a tabbatar. Wannan shi zai tabbatar wa kotu cewa raunukan da aka ji masa ne ya sa ya rasu. Shin kun tabbatar an kai gawar an mata wannan abun nan domin ku tabbatar case ɗinku kun yi nasara ko wani abu?
To alhamdulillah, daga abubuwan da ka ji na gaya maka da abubuwan da kuke tambaya da wasu ƙila da kuke tunanin tambaya nan gaba, gaba dai na gaya muku 'yan sanda ƙwararru ne. Duk wata gaba da zai kawo miskila, ba wata gaba da za mu bari ko wani ƙofa da za mu bari. Duk abin da ka sani za mu binciko ya tabbatar da cewa wanda ya yi wannan kisan gilla an hukunta shi za mu yi. Kuma insha Allah muna nan da ku, wanda kuma za ku ga yadda za mu yi binciken, kuma za mu tafi da ku insha Allah. Kamar yadda muka yi magana da ku a yau ɗin nan, ana ci gaba da bincike, hankalin mutane ya kwanta kamar yadda na faɗa, abin da muke so kenan, kuma a ba mu haɗin kai. Insha Allah ana kammala bincike da abubuwan da muka binciko da duk abin da muka tattaro da bayanan da muka tattaro, sannan da kuma duk Shawarwari da aka ba mu da inda za mu gurfanar da mai laifi duka insha Allahu za ku ji. Ba komai ake faɗa ba saboda yanayi na bincike. Kaga yanzu a ciki ai kun yi min tambayoyi abubuwa da yawa wanda ba dole ne sai na gaya muku kaza da kaza ba saboda sha'ani na binciken.
Haka.
Amma akwai abubuwan da ake duk inda aka ce bara ma in dan baku misali.
PPRO, lokacin da
Na ji tambayar ka kamar yadda na gaya maka, na ji tambayar ka kamar yadda na gaya maka.
Ba zan koma wancan, ba zan koma batun autopsy ba. Maganar da nake yi, akwai a cikin videos ɗin da aka sassaka na lokacin da ake ɗan fara mata tambayoyi a lokacin a crime scene ɗin. Na ji kaman wani jami'i, ina ga jami'in tsaro ne, yana cewa wanda ya yi ɗinki, likitan da ya yi ko kuma mai chemist ɗin da ya mata, ya sa mata magani a rauni. Na san cewa 'yan sanda abin nan sun sha faɗa cewa in dai mutum ya zo da ciwo a masa maganin ciwon domin kada ya asarar rai ko kuma kada ya jigata ko wani abu. In ya so daga baya in ya ga raunin ya danganci abin da zai faɗa hukuma sai ya faɗa hukuma, ba wai ya ƙyale mutum cikin jini ba kar ya masa treatment. To na ji wani ɗan sanda yana cewa ina wanda ya yi abin nan, ya yi ɗinkin, shi ma a zo a tafi da shi. Kaga wannan zai tsoratar da mutane, ko masu kemis kemis ko likitoci za su tsorata, a to yanzu in na ga mutum cikin jini yana ta zuba sai na jira 'yan sanda kafin na zo na tsayar da jinin ko kafin na zo na masa na sa mai bandeji. Ya kamata a ce kun fitar da 'yan matsaya akan irin wannan abin domin wayarwa da likitoci wato kai, ko kuma in ba likitoci ba kowane jami'in lafiya a wayar masa da kai kan ya gane cewa a'a, zai iya yi wa mutum magani amma ya gaya wa 'yan sanda ya lura cewa wannan raunin wataƙil na bindiga ne ko kuma wataƙil wani faɗa ne ya ja aka yi wannan raunin. Wannan ya kamata. Sannan magana ta biyu ita ce, zan so a ce kun yi kira ga jama'ar gari. Ka san mutanenmu wani rashin fahimtar doka ne ko irin abu rashin wayewa. Sai kamar misali mutumin da aka kira ya zo aka ce ya zo ga gawa a wanke da shi. Wani ƙungurmin rashin wayewa ne ma zai zo ya yarda cewa ya ga gawa jina-jina bai tambaya ya aka yi kaza ya aka yi kaza ba. Ku ja kunnen mutane, duk abin da ka gani ba cikin masallaci aka zo da shi ko ya zama a gida aka ƙunshe wani ne ya kira ka, to kenan akwai wani tsaiko a cikin naɗi. Ya kamata a ce mutum ya lura domin kada ya je ya jefa kanshi rigima. Rigimar da bai ci ba bai sha ba bai san hawa bai san sauka ba, sai ga abin ya jaza masa, wataƙil da shi za a kulle, wataƙil da shi za a je a yanke hukunci. Wannan da Allah ya kamata a ce kun yi kira kan waɗannan abubuwa.
Ya shiga wahala ba. To gaskiya wannan magana da ta kai ina ga yana ɗaya daga cikin ma dalilin irin wannan shiri naku kenan na ganin cewa ana wayar da kan al'umma kuma taimakon da kuke dama kenan.
Bismillah.
Mutane da yawa ana ta sanar da su duk inda ka ga mutum yana ya zo da wani rauni ko wani ciwo ko wani harbi a jikinsa, to abin da ya kamata kai shine farko ka fara kula da lafiyar nasa, ka ba shi treatment ɗin da ya kamata, sannan kuma a sanar da jami'an tsaro. A zan yi mamaki, ya kamata a ce duk wani wanda yake da wani masana'anta da ya shafi ta lafiya ta mu'amala ma yau da kullum wanda zaka iya neman agaji, ya zamto cewa 'yan sandan da suke yankin ka kana da lambar su, kana da clinic ne, kana da pharmacy ne, duk wani wuri da kake da shi da ya haɗa da za a duba lafiya, to ya kamata a ce kana da lambar 'yan sanda. Duk abin da ka gani ka sanar. Tsaro da kuke gani ba iya namu ne na jami'an tsaro mu kaɗai ba, tsaro na al'umma ne gaba ɗaya. Wannan shiri da ake tsaro ne, taimako kuke ga tsaro. Wani abin da ake faɗa kamar yadda Oga Jafar ya faɗa bai taɓa sani ba. Wani bai san cewa yanzu idan an kira ka kawai ka zo ka taimaka ka wanke gawa ba, ba zai tunanin cewa a'a wannan gawar fa anya babu matsala kuwa, ga alamun fa jini a jiki, kar fa ko kisa aka yi aka sani. To muna kira ga al'umma, kamar shi ya riga ma ya yi kiran, sai dai in ƙara jaddada kiran nasa. Na farko ga duka wato likitoci wanda suke a asibitocinmu da clinic da duk wani wuri da za a iya ba wa mutum agaji na gaggawa akan abin da ya shafi rauni irin waɗannan, kaga alamun rauni na yanka, rauni babban rauni, rauni na harbin bindiga ko na an caka mutum wani abu, abin da ya kamata a yi ƙoƙari a control, a ba da first aid ɗin da ya kamata. Sannan ku samto kuna da lambobin wato jami'an tsaro na 'yan sanda da na kusa da ku. Idan kuna gani kuka ga alamun akwai zargi, to sai ku sanar. Kar ka je ka yi abin da ya zamto a ce kuma kai ka zo ana tambayar ka, ana tafiya da kai, ana binciken ka.
A'a, ba so ake wai a kama mutum ba, amma ka sani na farko hakki ne akan ka ka taimaka. Saboda dama ai aikin ka kenan ka yi ba da taimakon gaggawa din. Na biyu kuma, in ka ga akwai abin da zaka taimaki tsaro, ba shiru zaka yi ba, sai kai ƙoƙari ka sanar. Lambobin waya muna ta bayarwa a nan jihar Kano kowane lokaci, ko browsing ka yi lambar mu ta emergency zaka ganta. Insha Allah wannan gaskiya kira ne da ka taimaka ka yi mai kyau, kuma ya kamata mutane su haka. Mutane da yawa sun shiga hannun jami'an tsaro ta irin waɗannan abubuwa din, wato ta zuwa su yi wa mutum treatment, ba za su sanar da jami'an tsaro ba, kawai su kama hanya su tafi. Wasu ma muna gayyato su idan muka ga cewa mutum ya zo wurinka, ya zo ka taimake shi, ka ƙi saboda an ce wai an ce kaza kaza. A ya kamata aikin ka ne ka yi, ka taimaka. Bayan su, kamar yadda ya faɗa kuma, abin da ya shafi zo ka yi taimako akan kaza, wannan gaba ɗaya ma kenan. Misali kamar wanda abu da ya faru, mutum kawai ka zo a ce wai a ce ka zo ka za ka taimaka a wanke gawa, kai kuma gawan da kake wanke ta kaga alamun ba wai mutuwa ce ba, alamun wani rauni ko duka ba, haka kawai gawa ce, to ai ka san akwai matsala in ta faru fa dole a nemo ka. Ba ma iya wannan ba, ko kuma a kaga mutum ya je ya yi sata. Zan iya tuna wannan abin da ya faɗa da akwai wani kawai yana cikin tafiya sai ga wani yana tura mota shi kaɗai, sai ce ma da Allah taimaka mu, mota ta ce ta lalace mu tura, zai ba shi wani abu. Ya karɓi ma kuɗi ya sa a aljihu, ya dinga taya shi suna tura mota, 'yan sanda suka tare su. A ƙarshe dai aka kama su gaba ɗaya su biyun. Sai da bincike kafin ya samu ya fita a gane cewa ba tare suke ba, kaga ya sha wahala. So irin waɗannan abubuwan kafin ka yi ka kiyaye. Kuma irin wannan ba wai mun ce kar a taimaki mutane ba ne fa, a'a, ka kula mutum ka san wane ne shi. Abin da muke so kenan, duk abin da aka ce ka zo ka yi kaza, to ya kamata ka kiyaye me ya kamata a yi akan kaza din. Akwai wani ma wanda ya taɓa sata, satar kaya da yake fitowa da su daga kamfani yana kawowa bakin titi. Saboda haka sai sa wani ya jire masa, in yana zuwa in ya ɗauko ya kawo, shi kuma yana jirewa a gefen titi. Shi ma ta zo daga baya aka kama su aka tafi da wancan din. So kafin ka yi abu ka san me kake yi, kuma ka san suwa kake yi. Duk wani abu da zai taɓa ka, ya taɓa lafiyar ka ko ya sa ana binciken ka, ba abu da mai daɗi ba. Saboda haka mutane ana kula da waɗannan abubuwa, ana kiyayewa sosai. Sannan kamar yadda na faɗa, ya kamata al'umma mu sani tabbas muna godiya da damar da aka ba mu yi magana nan. Tsaro na kowa da kowa ne, kowa yana da rawar da zai taka da ganin cewa ya taimaki tsaro. Yau idan kuka ce za ku bar mu da halayenmu, to ai sai dai addu'a da ake ba da. Aiki ne mai yawa wanda sai al'umma sun taimaka. Duk inda kuka za ku taimaki tsaro a yi, duk inda kuka kuma ana aiki wani abubuwa da ake ba daidai ba, abu ne da ya kamata ku zo, ƙofa a buɗe take. Duk gyaran da kuka gani ku kawo shawara, insha Allahu ƙofa a buɗe take, za a bi za a gyara. Muna godiya a kowane lokaci.
PPRO, muna matuƙar godiya. Ban san ko kana da ƙarin bayani game da tambayar Jafar ya yi na maganan masu kiwon lafiya. Shin masu pharmacist da masu kiwon lafiya a Kano idan suka samu mai ciwo kamata ya su fara yi masa magani kafin su kirawo ku, ko ba zai yiwu a yi magani ba sai an zo da ɗan sanda?
Duk wanda ya zo da marar lafiya ko aka ga marar lafiya ya kawo kansa, abin da ya kamata a yi, a yi sauri a bashi agaji na gaggawa. Abin da ya kamata kenan. In an ba da agaji na gaggawa, dama ana ba da agajin, akwai lambobin waya an bayar. Kamar yadda na faɗa, in ma mutum bai sani ba to ya sani. Ya kamata kai magidanci ma, DPO na unguwar ku, wani DPO da yake kula da yake ku, ya kamata a ce kana lambar sa. Ya kamata. So kai ma kana da clinic, kana da wani wuri da kake duba mutane ko kake kula da mara lafiya ko kuma kake duba masu raunuka ko ka ba da magani, ya kamata a ce akwai lambar jami'an tsaro. Ana zuwa ba sai an jira ɗan sanda ya zo ba. Abin da ake so a ceto rai, a fara ba da maganin tukunna, a yi maganin, a tare duk abin da za a tare, musamman zubar jini da sauransu, sannan sai a sanar da jami'an tsaro.
To, PPRO, akwai tambayoyi biyu da zan yi maka kafin mu barka ka tafi insha Allah. Na farko, ka yi bayani cewa ba wannan ba ne lokaci na farko da irin wannan abu ya faru a nan Kano ɗin ma. Kuma na san a baya kun yi irin binciken su Ummita da 'yar ɗan China ɗin nan da sauransu. Zan so ka yi wa masu saurare bayani akan yadda aka karkare, musamman game da case ɗin Ummita da ɗan China nan, saboda a sake samun ƙarfin gwiwa cewa kuna fa binciken nan na kwakwafi kuma kuna yin aikin ku ta gabatar da mutanen nan gaban kotu, kuma alƙalai sukan yi hukunci yadda ya dace.
To alhamdulillahi, ai ka san abin da ka tambaye ni, akwai wakili a nan tun daga lauya nan. Duk abubuwan nan suna bibiya tun daga farko har ƙarshe, tabbatar da cewa kowa ya tafi daidai. Kuma duk waɗannan da aka yi a baya, misali zan ɗauki, ka ɗauki na Hanifa, kowa ga irin kisan gilla da aka yi yarinyar nan.
Abdulmalik ne.
Duk wani bincike na hujja, abin da muka fara masa, zan maimaita yau, farko mun fara kai shi asibitin Dawanau. A tabbatar mana da hankalinsa, wanda kuma da muka je suka tabbatar mana da takarda Akan cewa wannan mutum kalau yake, ba abin da yake damunsa. Sannan kuma aka yi masa test ta ƙwaya a ga cewa shin akwai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Waɗannan fa ba wai zai hana a gurfanar da shi da laifin da ya ba ne. A'a, muna so a tabbatar da irin ya aka yi laifin. Duk wani yana taimaka mana wanda aka tabbatar da cewa baya da dai lokacin da ya waɗannan abubuwan baya ta'ammali da wasu miyagun ƙwayoyi da za su sa shi aikata wannan abubuwa ne. So duk suna ɗaya daga cikin binciken da muke, da muka tattara duk bayanai da shaidu, alhamdulillah muka gurfanar da shi a gaban kotu. Kotu ta gamsu duk jawaban da muka yi da duk shaidu da bayanai da hujjoji, tun daga na likitoci, tun daga akwai bincikenmu da muke yi forensic, wanda ba sai na faɗa a nan ba saboda yanayi ne na bincike, wanda waɗanda kuke faɗa akwai bincike da dama da muke wanda ma mutane ba san su ba, kuma ba sai mun gaya musu ba, saboda bincike ne na ba za ka taɓa fita ban kai laifi za a gane. Saboda haka irin waɗannan gaba ɗaya mun gurfanar, kuma kotu ta gamsu, wanda kuma wanda yake bibiyar labarai abin da yake gaban kotu ka san ba magana muke ba, amma har an yanke hukunci ma, hukunci irin abin da ya haka yanke masa hukunci. Haka zalika akwai ɗan China, ɗan China zan ce ko ɗan China, shi ma da abin ya faru mara daɗi, wanda a take bayan mun je mun tattaro shi, mun tara duk jawabai da shaidu da duk wani abu wanda ya tabbatar da cewa shi yayi, kuma shi ma haka muka gurfanar da shi a gaban kotu. Aikin mu kenan kowane lokaci, duk wanda muka kama ba daga kafa. Aikin mu akwai yadda aka koya mana dokoki, ka'idoji. Ka san mutane, idan ka duba misali wannan case ɗin da ake ta yi, ni na yi mamaki fa idan na hau Facebook na ga yadda wasu suke analysis, kai ka ce ma wani shine ma IPO ɗin da yake case ɗin. Wasu da yawa ma suna neman, na san barista zai magana, wasu da yawa ma suna neman su ɗaura kansu akan irin maganganu, akan abin da bai kamata ba, bai shafe su ba, kuma abin ma da kwata-kwata ba su da masaniya akai. Wasu koda kana tunanin ka san abu akai, tunda kuma ba bincike da ya biyo ta kanka ake tafiya, ka zo ka faɗa ba, idan ka kasa kawo hujjojin abin da kake faɗa, matsala ne. Kuma abubuwan da kuka ji muna faɗa, shi yasa za ku ji an ce mun faɗi kaza, muna bincike, saboda abubuwan da ba mu gama bincike ba ma magana akan, sai mun bincika. Bayan mun bincika mun tabbatar, ba ma iya mun tabbatar din ba, duk wasu hujjoji da za su tabbatar, ba iya faɗar mu na baki ba. Yanzu misali idan ka aikata laifi, ko kotu muka kai ka, ko baka ce komai ba, yanzu irin waɗanda muka yi a baya, ko irin wannan, ko bata ce a ba, ta zo ta zauna ta ce bata ba mu komai ba, binciken mu in ita ta zai nuna babu yadda za kuma ta fita, saboda duk abubuwan da za su nuna cewa mutum shi muna da hanyoyi, akwai kayayyakin da ake amfani da su, akwai dabaru kuma na aiki. To alhamdulillah, gaskiya masu binciken nan na social media dole in ƙara jan hankalin su a kula. Na san in na bar barista aikinsa dai wannan, ya san abubuwan da suke abubuwa ne laifuka da ake ta aikata shi gashi nan. Wani ma in kaga abin da ni wani ma wani yana kira na ce shi fa lauya ne, ya ce shi fa ya gano wasu a daura a gidan prison. Na ce me ya faru? Ya ce ai irin abubuwan da ya ga suna posting, duk wanda ka kamo ka ce ya proving, ya tabbatar, bai da hujjojin da zai tabbatar. Sai dai kawai labari ya zo, kowa abin da ya ga dama kawai sai ya buɗe fejinsa kawai, saboda kowa sai ya zuba abin da ya ga dama akan irin wannan abubuwa. Saboda haka dai a kiyaye, domin idan mutum ya je ya wuce gona da iri, ya taɓa abubuwan da ya taɓa binciken mu, to dole kuma mu ma za mu yi aikin mu akan shi.
Haka. To Allah ya saka da alkhairi PPRO. Dama tambayar ƙarshe, ban san ko akwai wani kira da za ka ƙara yi ba, ka riga ka yi kira ka kuma jaddada game da masu yaɗa bayanan nan, kuma ka tabbatar wa mutane, dan akwai waɗanda na gani suna sawa a social media kamar yadda ka ce abin takaici, sai a ce ai wanda abin nan wanda ya rasu ba ɗan kowa ba ne, ita wannan kaza ce kaza ce, saboda haka 'yan sanda ba za su yi komai ba. In maganan kuɗi ne, ai ɗan China nan yana da kuɗi, amma kuɗin shi bai hana shi a hukunta shi ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka ya kamata mutane, kamar yadda PPRO ya faɗa, a kiyaye. Kuma dai ni ban ga dalilin da za ka zo ka kama adadda abin da babu ruwanka a ciki. In ma kana da wani ilimi a wani ɗan takaitacce ne, sai an yi bincike shamili, cikakken bincike wanda rounded bincike ne, sannan za a gane gaskiyar kowane ɓangare. Sannan
kuma kaga Bulama, akwai mutane da suka yi rubuce-rubuce da yawa a Facebook wanda idan za a ɗauko rubutun nan kawai a ce an kai ka ƙara gaban 'yan sanda ko kuma an da waɗannan iya abin nan da ka rubuta, wallahi ba mai iya fitar da kai a duniya. Amma sun rubuta kuma suna ganin daidai ne, wasu ma suna ta sharing, suna ganin cewa kamar daidai ne. So ni ma kaga na fara shimfiɗa da irin waɗannan maganganun, mutum yana iya rubuta abu kuma ya zo ya zama wannan abin shi zai zama sanadin ɗaure shi. Sai dai kawai Allah ya sa mutane su yi hattara kuma su faɗaka.
Amin thumma amin. PPRO, in akwai wani sako ga fili nan, in kuma babu, insha Allah sai mu yi godiya. Kamar yadda ka sani PPRO, muna muku fatan alkhairi, muna goyon bayan ku 100% a ayyukan da kuke yi na Tabbatar da cewa an daƙile laifuffuka kuma an samu an zauna an samu zaman lafiya. Kuma wannan shiri gidanka ne, a buɗe yake kowane lokaci. In dai akwai wani saƙo na wayar da kan al'umma ko na faɗakarwa, a shirye muke mu ɗauka kuma wato a yaɗa, don dama manufar kenan, da wayar da kan mutane.
Ƙofa da take
To, muna godiya. Yau dai na ji barista bai yi tambaya ba, ban san ko ya gamsu da abubuwan da muke faɗa ba, ka san wanda suka san doka.
Wato tambayoyin da wato PPRO, kafin ka sauka, gaskiya abin da zan faɗa, wato na ji daɗin yadda ka yi handling wannan issue din professionally. Maganar gaskiya. Dama wato ni kuma na san ba za ka yi ba gaskiya, ba na so mu shiga cikin personal life ɗin Nafi'u da Hafsa da mijinta, domin na tabbatar ba shi ne abin da ke gaban ku ba. Kuma dama abin da ake so a gani a gaban ku shine wato misali, because akwai shugabanci mai girma akan 'yan sanda na su da kansu su bi doka kuma su koya doka a aikace. Kaga yanzu a abin da kai yanzu ka gwada wa jama'a cewa farko dai ba komai ne ma ake maganar shi a wannan guri irin wannan ba, kuma abin da ke gaban ku ba wannan gulmar bace ta cewa me tsakanin alaka tsakanin shi Nafi'u da Hafsa, ko gaskiya ne ko saurayinta ne. Duk wannan abubuwan in ma kuna da ruwa da shi, ba mamaki sai dai abin da ya shafi binciken ku na ƙoƙarin tabbatar da laifin da aka yi, ma'ana laifin ne dai a gaba, ba duk wannan abubuwa da ake na gulmace gulmace na mutane ba. Sannan kuma a ƙarshe akwai comments da zan yi, san ba mamaki ko kana da wasu abubuwan dai. Ni ina ganin akwai wani aiki da PPRO yake yi, malam, wanda ya kamata jama'a su sani, kuma idan mutum yana alheri ya kamata a gaya jama'a. Ka san malam, bayan ofishin PPRO na wato magana da yawun 'yan sanda, akwai kuma ofishinsa na kamar public complaints ne, wanda mutum yana da korafi da ya shafi 'yan sanda yake kaiwa, wanda kuma maganan gaskiya yana ƙoƙari ba ɗan ƙanƙani ba gurin tabbatarwa cewa an samar da jama'a adalci. Wannan ofishin ba a san shi da shi ba sosai ba, sani ba ko kuma dai ya fi shura zaka ce da ofishinsa na magana da yawun 'yan sanda, amma wannan ofishi na ƙoƙarin duk abin da shafi 'yan sanda, ko an yi ba daidai ba, ko akwai zargin wani abu haka da sauransu, za ka ga idan an kai yana matuƙar ƙoƙari gurin ganin cewa an yi abin da ke daidai. Ina ganin mutum ya alheri ya kamata a faɗa. Ba sani ba kuma ba shi da zan ba shi dama kamar yadda aka ba shi dama, zan yi tsokaci na, amma tsokaci na gaskiya ba shi ma alaka da alaka kusan duk abin da nake son tambayi PPRO ya faɗa a kai. Kuma dama abin da nake so a tsaya shine a tsaya akan dai iya laifin da aka aikata din. Kuma abin da PPRO yake nan gaskiya mafi girman abin da yake da amfani mu a gurin mu shine laifin da aka yi na kisa, kuma wato ita wannan Hafsa ta amsa wannan laifi da bakinta. Duk abin da zai biyo bayan wannan kusan ƙarami ne, domin admission a doka ba ƙaramin magana ba ce ba. Ba sani ba ko zan yi magana akan abubuwa guda ɗaya ko biyu akan abin da PPRO ya magana akan cewa ya kira akai.
Eh, wannan ina ga muka yi sallama da PPRO ai za mu dawo mu yi tattaunawa gaba ɗaya.
To shi ke. To ba
Kafin PRO ya
PPRO, ban san ko akwai ƙarin bayani akan bayanin da shi Abba ya yi na maganar ofishin ƙorafe-ƙorafe akan 'yan sanda ko kuma abin da ya shafi aikin ɗan sanda ba. Ba mu sani ba mu ma. Allah ya saka da ƙarfin gwiwa.
PRO ya magana. Ya kamata yi magana kafin PRO ya magana akan wannan office ɗin. Gaskiya office ne da aka buɗe shi ya ma fara, kuma lokacin da aka kaddamar da office ɗin, hadda ne aka kaddamar da office ɗin tare da kwamishinan 'yan sanda da PPRO. Kuma alhamdulillahi, lokacin tun ma kafin a buɗe office ɗin, shi PRO ya yi establishing ɗin wani tsari wanda kuma da za tsarin sai kaga uwa ba zai yiwu ba a gurin 'yan sanda, amma kuma sai ya yiwu ɗin gaskiya a gurinsa. Ni ma wannan gaskiya abin na yaba masa ne. Misali, mu mutane sun mai da mu kamar wata ƙaramar kotu ko kuma wata ƙaramar police station. Idan an matsa ka, 'yan sanda sun matsa, to sai kaga mutum ya taho gurinmu. So a bisa al'ada, ko da ba aikinka ba ne, idan mutum ya zo ba za ka ce ba ruwanka ba. To mukan shiga irin waɗannan abubuwan. To amma magana gaskiya, tun da 'yan PRO ya ɗauki irin wannan tsarin, duk irin waɗannan abubuwan idan suka faru, ina yi masa waya kuma in tura masa cewa ga wani mutum yana da awar ɗan sanda kaza yi maka kaza, ko an masa kaza a police station kaza. Kuma cikin hikimar Ubangiji za ka ga mutumin ya bugo yana godiya, ko kuma shi PRO ya kira ni ya ce mutanen nan ga yadda aka yi, ga yadda wasu a gano su ne ba su da gaskiya, wasu kuma a gano eh an zalunce su kuma an ɗauki mataki. Mun yi haka da shi ba babu adadi. Kuma wannan ya za ka ga ta ƙorafe ƙorafe da ana magana a rediyo, musamman a gurin abin da ya shafi 'yan sanda, za ka ga ya ragu da kusan kashi 75 cikin 100. Na san Abba dama shaida ne, tunda yawancin abubuwan na ƙorafin tare da Abba muke yi. Kuma za ka ga ni da Abba mun sha kaiwa PPRO ɗin case ɗin, kuma sai ka ga an warware. So alhamdulillah, wannan ma gaskiya abin na yaba wa PPRO ne, kuma na san abu ne da zai ci gaba insha Allahu. Kuma shigowar shi wannan ofis, sabon ofis ɗin, shi kansa wata hanya ce aka ƙara shigewa wacce na yi imani za ta ƙara taimakawa wajen ƙara warwarewa al'umma matsalolinsu tare da 'yan sanda, ba tare da an zo ana uwa kuturwa kaka maiya ba. So ni ma gaskiya ina jinjinawa ofishin naka da kuma ma musamman ma kwamishinan 'yan sanda da shi ma gaskiya yana bayar da haɗin kai sosai.
Sosai. Sosai.
Yes. Ya so ma abin a ne, abin jinjina masa ne.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu PPRO, inda wani ƙarin bayani sai mu ji, in kuma babu sai kai sallama da masu.
To Alhamdulillah, farko bara in fara da godiya a madadin shi kansa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel. Muna godiya da kuka ba mu dama, sannan kuma muka shigo cikin wannan shiri domin ganin cewa mun wayar da kan al'umma. Tabbas a duk wanda ya kalli tsare-tsare da yadda ake aikin ɗan sanda a jihar Kano da taimakon da kuke bayarwa, gaskiya ana samun ci gaba. Saboda abubuwa da yawa mutane ba sanya za su yi ba, amma in suka biyo ta gunku nan ne ma suka gane cewa ga abubuwan da ake yi. Yau idan aka ce idan za mu fita bakin titi ko cikin gari mu tsaya kawai mu duba iya laifin 'yan sanda, kawai mu yi rubutu ko mu yi labari ko mu ce za mu kai su ƙara kotu ko mu tsine musu, to na tabbatar maka da cewa kullum za ka fito kai ta tsinewa, kuma sai maimakon ana samun gyara sai dai ana samun abin yana lalacewa. Amma wannan haɗin kai da aka samu, taimako da kuke, in kun gani ku sanar da mu, kuma cikin ikon Allah, iya ƙarfin mu da yardar Allah da kuma amana yadda Allah ya ɗora mana wannan amana, iya ƙoƙarin mu muna yi, Allah yana gani. Kuma gaskiya muna ganin canje-canje ne da ake gudanar da aiki. Haka zalika al'umma da suka canja, duk abin da muka yi na alkhairi da ake nuna shi suke taimana addu'a, to sai addu'ar kuma take tasiri. Na gaya muku ga Malam Jafar, akwai tambayar da ya mun ji akan wani abu da muke bincikawa. Tabbas in yi labarin dole sai mun faɗi, amma da ya ga abin ya ji kuma abubuwan da muke, ya taimaka mana, ya gane irin nasarorin da aka samu, shi da kansa ya ce ya kamata mu ba ku dama ku ƙara bincike. To tabbas kuna taimaka mana ba dare ba rana. Mu kanmu wala duk abubuwan da kuke mun san cewa kuna yi ne don a gyara aikin kuma a gyara al'umma, a taimaki al'umma. Muna jin daɗi, sannan kuma muna da fatan za a ci gaba da ba mu haɗin kai. Idan mun yi kuskure, mun yi ba daidai ba, ƙofa a buɗe take. Ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda da gidansa 24 hours, duk abin da aka cewa za a taimaki al'umma a ci gaba da yi insha Allah, kuma Allah zai ci gaba da taimakon ku. Muna godiya, da fatan kuma za a yi Kirsimeti da New Year lafiya.
To muna matuƙar godiya PPRO, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ba da nasara. Mun san kuma wannan case ɗin da muke magana, in aka zo gabar da za ku yi ƙarin bayani insha Allah, kamar yadda na ce ƙofar mu a buɗe take idan da wani ƙarin bayani ko wani jan hankali da kuke so ku yi. Insha Allah yanzu PPRO zai bar mu, amma insha Allah kamar yadda muka fara za mu yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da ya ce da kuma waɗansu abubuwa da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta ɗin. PPRO, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, kuma a miƙa saƙon godiyarmu ga kwamishinan 'yan sanda da ya baka daman zuwa ka yi wannan ƙarin haske.
Assalamu alaikum, muna godiya.
Wa alaikum assalam.
Godiya muke, ba wahala.
Na'am, masha Allah. To gashi nan mun dawo, na san akwai waɗansu jawabai da PPRO ya yi waɗanda sun shafi doka ne, wanda za mu iya ƙarin bayani a kansu. Akwai waɗanda ma mutane suka fito da su a social media ɗin wanda za a iya ƙarin bayani a kansu. Nasiru, kai ke magana lokacin, ban san ko akwai wani abu da kake so ka ƙara akan abin da PPRO ya faɗa ba a cikin bincikenka kafin mu je gurin Oga Jafar da kuma barista.
To, ai ina ga Bulama, PPRO ya riga ya gama komai, kuma ka san yanzu duk abin da za a faɗa a gefe wani abu ne da zai iya zama saɓanin abin da 'yan sanda suka faɗa. Ƙarshe kuma sai an gama komai ne sannan za a ce to ga matsaya. Amma dai ɗan abin da nake ƙara shine jan hankali kawai ga mutane su kiyayi cewa ɗan da aka haifa ba ɗan wane ba ne, ba ɗan wane ba ne, domin ba wanda ya isa ya haramta wani ɗa sai shari'a, sai kuma wataƙila idan zamani ya sa an yi gwajin DNA. Shi kansa gwajin DNA ba zai tabbata ba ai sai shari'a ta tabbatar da shi, tunda mu musulmi ne. Sai shari'a ta, idan shari'a bata karɓa ba, ko an yi DNA Ɗan da ka haifa tare da matarka ɗanka ne. Babu dalili kuma ɗa zai iya yin kama da kowa. Ɗa yana rikidewa ya zama komai kafin ya girma ko kuma bayan ya girma. Don haka wannan ba hujja ba ce. Amma kuma sannan ina so in yi jan hankali ga iyaye cewa mu zamantakewa mutum da shi kansu mutanen nan Hausa Fulani ne. To gaskiya zamantakewan mu bata amince da bayar da dama ga wani wanda ba mijin matarka bai zama ya samu wata alaƙa da matarka. Wannan shi ya buɗe a ƙofa ta zarge-zargen da ake ta yi, wanda duk da cewa ba su da tushe, amma kuma ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin abin da zai sa a zarge mu. Don haka wannan zai zama kamar wani faɗakarwa ne, wani jan hankali ne ga mutane cewa duk abin da ka san in an kai za a zarge ka kuma bai zama dole ba, to ka kiyaye shi. Domin na yi imani na san malamai za su kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi kansa ya tsaya da matarsa ko ‘yar uwarsa cikin duhu suna magana, wasu suka zo wucewa suka tsaya, ice ku zo ku ga wance ce. Suka ce ai ba za mu zarge ka ba. Ce a'a, ai zuciya ba ku kuke da mallakin zuciyarku ba. Na san malamai watakila za su iya yin ƙarin haske akan wannan. Da haka da abin da zai jawo a zarge ka ko a zarge mu ya kamata mu kiyaye shi. Sannan kuma duk abin da ya faru ga wani ga waninmu, ba wai kallonsa kawai za mu yi mu ce abu ya faru, ai wane laifin wane ne ko laifin wane ba ne. A'a, zuwa nazarta abin za mu ga mu a rayuwarmu wannan abin me muke yi wanda ya kusa da wannan, ko kuma a'a wane karatu za mu samu daga cikin wannan abin da ya faru. In shi sa ake cewa duniya makaranta ce. Ai makaranta tana nufin abubuwa suna ta faruwa, kai kuma kana nazartar su. Idan masu kyau ne ka ɗauka kai ma ka amfane su a gaba, idan marasa kyau ne sai ka kiyaye. Don haka mu a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na masu hankali, wannan abin da ya faru ga Hafsat da Ɗayyabu da marigayi Nafi'u da iyayensu na su da suke a Bauchi da iyayen ita Hafsat, kamata yi mu nazarci kowane ɓangare mu ga wani ilimi za mu samu a ciki wanda mu ma zai zame mana wani ɓangare na iliminmu na duniya da muka yi. A ƙarshe nake so na rufe da cewa akwai maganganu masu ƙarfi cewa Hafsat tana da fayil takarda a asibitin masu taɓin hankali. Wannan ban tabbatar ba tun da ban gani ba, amma dai wanda ya gaya min tana da shi asibitin Dawanau da shi asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da kuma wani asibiti mai zaman kansa. Wannan amma binciken 'yan sanda da kuma zuwa kotu shi zai tabbatar. Idan ma gaske ne an tabbatar wannan, shi kotu ce za ta auna ta ce eh to ga abin da ya kamata ba abin da ya kamata ba. Babu yiwuwar ga malam masallaci. Ya kamata mu kiyaye, mu kuma kiyaye magana akan abin da ya shafe mu ba. In abu aka yi mara kyau mu ce Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu daga aikata shi. Idan mai kyau ne mu ce Allah ya ba da lada. Wannan shine kira na kawai.
To Allah ya sa mu dace. Nasiru, kayi kiraye-kiraye masu muhimmanci. Na san za mu ɗau waɗansu daga abubuwan da suka shafi doka a kiraye-kirayen naka da bayanan shi PPRO da ma abin da tambayar da edita Jafar Jafar ya yi. Wato yanzu dai kaga waɗanda suke ta cewa gidan ma na wanda ya rasu ne, shine ya gina gidan ya ɗauke ta da ita da mijin, kaga maganar ƙarya ce, tun daga PPRO ya tabbatar a binciken su gidan namijin ne. Waɗanda suke cewa gidan yake zaune da dindindin, kaga wannan maganar ma ba gaskiya ba ce. Magana ce ta cewa da ya fara rashin lafiya ne aka ba shi guri a wannan gidan ya zo ya zauna, ba wai a zaune yake da su dindindin ba, saboda wannan ita ma magana ce da mutane suke ta yawo da ita. Ba kuma cewa nake zaman na takaitaccen lokaci ko na wacin gadi daidai ne ba, amma dai ya kamata mu tsaya inda hujja take, kar mu je mu yi ƙarin gishiri abin da kuma zai zo ya zama zunubi gare mu gobe kiyama, ko kuma kankarar wato a kwashe ladan mu a bama wani da muka shiga haƙƙin shi ba bisa ka'ida ba. Ina ganin a cikin wannan tattaunawar kuma da muke, wato mun fahimci cewa daga bayanan PPRO da bayanan da ka fara Nasiru, akwai abin da ya kamata mu ɗauka izina a matsayin mu waɗanda suke rayayyu. Tunda dama amfanin irin wannan kaddara ita ce idan akwai wata izina kai ka ɗauka wa kanka. Kuma babban izinar ita ce wato mu fahimci cewa duk abin da addininmu ya hana, ko dai a Alƙur'ani ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana, ƙarshen yin shi nadama ne. Musamman kuma in ya zama muna yi mun kuma mai da abin kamar daidai. Shi yasa Alƙur'ani yake ce mana falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi An tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Cewa waɗanda suke karya, wato suke wato bijirewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su tsoraci wato fitina ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. Kuma irin wannan fitina ce ko kuma azaba mai raɗaɗin, kuma musamman in ya zama abin da yake ba daidai ba, kamar an yi institutionalizing ɗin shi, wato an mai da shi kamar daidai ne, ana yin shi ba tare da wato ana duba ɓangarori ba. Kuma ina ga idan akwai abin da ya kamata ya zama darasi gare mu a waɗanda suka yaɗa da personal rayuwar waɗannan mutanen, shine mu mu ɗau izina, kada mu yi irin abin da muke ganin wato ko kuma ake cewa sun yi, ko kuma abin da shi PPRO da Nasiru suka tabbatar a bincike-binciken da suka yi. Ina ganin shine babban izina ni a fahimtata. Barista, ban san ko kana da wani tsokaci da abin da bai shafi doka ba, amma da zan so mu ɗau waɗansu daga issues ɗin, kamar maganar insanity da ake yi, mutane su fahimci menene insanity. Na.
Amma ina ga, Bulama, kafin mu je ga nan, to be fair to either side, ya kamata tunda muna faɗakarwa ga jama'a, wanda mutum ya san tsohuwar budurwarsa ce ko in dai ba muharramarsa ba ce, kusan ka san kaɗaici ba abin da ba zai iya janyowa ba. Kai ma haƙƙi ne a wajen ka, ko da tana son ka, ta zama tana so ta ganka kusa da ita, duk yanda za ka yi ka guje ta, kai ma kai ƙoƙari kada, saboda yawanci za ka ga akwai mata da wataƙila za ku ga kun saba, ko budurwarka ce ko wani abu, ka yi aure, ta yi aure, idan ka biye ko kuma kai ma wataƙila wata rana irin za ka tuna ta ko wani abu, so zuciya ba abin da ba ta iya aikata. So muna kira ga jama'a, idan da wanda yake cikin irin wannan situation ɗin, a kai zuciya nesa. Ba wanda zai so a ce ya ga matarsa tana mu'amala da mazaje daban-daban, ko kuma da wanda ba muharraminta ba, ko kuma bestie ko aboki ko wani abu. Kira ga jama'a, ya kamata mu nisanci irin wannan kusantar. Idan ta yi aure, babu kai babu ita.
Haka.
In zumunci ne, shi ma ka san yanda za a yi shi.
Wai edita ma, wai tsohuwar budurwar kama Wani zumunci ai.
wani layi ne.
Me wata maganar zumunci? Kawai shikenan.
Wani layi ne da bai kamata.
Shikenan kan.
Yawwa, ni ina idan muka bar tattaunawar a haka, kamar mun bar wani gibi da ya kamata a ce mun yi kira.
Ai kai wannan ƙarin bayanin kuma, edita, ya kamata mutane su gane, in ma muharramin ne, ba fa musulunci ba saka bar abun ba fa ci ta barkatai ba ne. In ma muharramin ne, shi ma fa akwai ka'idojin shigan shi gidan. Shi ma akwai ka'idojin mu'amalar da za a iya yi da shi da wanda ba za a iya yi da shi ba. Ya kamata malamai su sake fitowa, to kar mutane su ɗauka cewa kawai in aka ce muharrami shikenan duk abin da zaki da mijinki zaki da muharraminki ba. Ko kuma kai ka ce duk abin da zaka yi da matarka zaka yi da muharramarka, ba ma na maganar wato kusantar mace a matsayin mace ba. A'a, mu'amala ta yau da kullum ma, ba fa kawai dan an ce mutum muharramin wane ne shikenan ya zama ci ta barkatai, za a je a abu a yadda aka ga dama ba. Haka musulunci yake nufi ba.
Sosai kuwa.
To kaga bare kuma wanda ba muharrami ba, bare kuma wanda ya zama akwai alaka da aka so a yi aure, to kaga in har Allah ya kaddara ba da kai aka yi auren ba, to maganar ma a ce za ka bar nambar kama a wayarta, ai ba daidai ba ne ba. Kuma ba akan waɗannan da abin ya faru akan su muke magana ba, mu da muke raye. Mu da muke raye, in dai har akwai alaƙar soyayya, soyayya ba fita take gaba ɗaya ba, edita.
Hakika.
To saboda haka kawai in mutum ka san kana da mu'amala da wata wadda kai soyayya da ita kuka rabu, yanzu sai ta ce turo ma text ka ce gaisuwa ne ko ka tura mata, ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne, mutane su ji tsoron Allah su daina. In ba haka ba kuma shedan dama, edita, ba rana ɗaya yake buɗe ƙofa ba, kamar ƙofar allura yake buɗewa. Sai ka shiga wannan ƙofar ya ɗan ƙara faɗaɗa, sai ka shiga ya faɗaɗa ta, daga nan ne ake zuwa a je a faɗa inda in duniya suka ji sai a riƙe baki, an ɗauka rana ɗaya abin ya faru. Ba rana ɗaya ba ne, process ne. Allah ya sa mu dace. Barista, ban
Wannan kira ne ga both mata da mazan, su ma mata duk yanda za su riƙe aurensu, kada su riƙa wato ƙetare ƙa'ida ta aurensu. Wani abokin business, wani abun nan, duk yanda za a abin da zai janyo kusanci sai a riƙa gudan shi.
Akwai waɗanda za kusancin bai janyo wani abu ba, ka gane? Amma dai gaskiya a ƙa'idar addini ma wannan abun ba daidai ba ne a riƙa irin wannan, har a je a ce za a tafi umra tare ko za a je shopping tare ko wani abun nan. Duk irin waɗannan abubuwan, kai ma namiji in ka samu kanka a wannan yanayin ka guda. Ita ma mace kamata a ce duk abin da zai kawo zuciyarta da za ta riƙa tunanin tsohon saurayinta ko tana waya da shi, duk yanda za ta guji wannan abun nan situation ɗin, ta guji wannan situation ɗin. Saboda kai kanka in ka zauna da kanka zaka gani ba za ka so matarka ta yi magana da wani ba. To kai ma tunda ba ka so matarka ta yi magana da wani ba, kai ma bai kamata ka je ka yi magana da matar wani ba.
To Allah ya sa mu dace.
Ko kai mu'amala ko na kasuwanci ko wani abu.
Mu dawo kanka idan mu ɗau legal issues ɗin nan, ba kana da wani abu non legal da kake so ka yi tsokaci a kai ba.
To, ai duk an faɗa gaskiya non legal issues ɗin, kuma har shawarwari ma duka an babbada. Shi kanshi PRO ya fara, Man Nasir ya faɗa, Oga Jafar ya faɗa yanzu. Kawai abin da nake son ma in ƙara shi ne lallai jama'a su kula, su fita daga cikin abubuwa na zargi da ƙoƙarin nuna cewa ga wani gaskiyar abu, ko mutum ya faɗa abu ce ba gaskiya ba ne ba, ga wani abu da kake tunani kai shi ne ya faɗa, baka da wani abu da zaka samu in ka san me gaskiyar abin da ya faru. Gaskiya ne abin da ta faɗa ɗin, zaka ji kaman bai yi adil ba. Mutumin da yake so ya kashe kansa, babu dalilin da zai kashe kansa ko a ce an hana shi. In an hana ka, zaka iya bin hanyar da zaka je kashe kanka misali. Tunda ta faɗa ba dai sashi da cikin wani abu ba ne da kaina. Point ɗin kawai shine babu wani abu da za mu samu na tagomashi idan mun san gaskiyar maganan nan. Ko me ya faru har ya ja cewa ta kashe shi, ko cewa akwai wani abu tsakaninsu ko me, duk ba shi da wani amfani. Har labarin ma mu dai a gurin ba shi da amfani yanzu, musamman tunda ta amsa ni na kashe shi. Abin da yake da amfani shine da a ce bata amsa din ba ne ba mamaki, kuma shi ma ba kowa ne zai yi wannan maganganun ba. Yan sanda ta iya duba cewa okay, kin ce kaza a yan kaza kaza ne, gashi gashi. Duk wannan yanzu ba shi da wani amfani. Ta amsa ita kashe shi, shi kuma admission, in mutum ya amsa laifinsa ma shikenan ya hutar da kowa. So buƙatar ka gano me ya faru ba shi da wani amfani. Abu na gaba shine mutane da suke ƙoƙarin nuna cewa wannan yaro ko na dan wani ne ko ba dan wani ba ne ba. Ƙari akan gaɓar doka akan wannan, bayan abin da aka faɗa, shine wannan abin zai iya kai mutum ga wato laifin da zai iya kai mutum gidan yari, domin akwai ɓata suna a cikin wannan. Ɓata sunan nan kuma har da na shi kanshi wanda ya riga ya mutu. Wanda ya mutu ba a ɓata mashi suna a doka. In mutum ya mutu ba ka ɓata mashi suna ba. Akwai kyasa da yawa akan wannan. To amma shi kanshi yaron, akalla ko da yaro ne ƙarami, akalla in ka ce ba dan wato mahaifinsa ba ne, to ka ce dan shege ne kenan, wanda wannan ɓata suna ne kuma zai iya kai gidan yari ka shekara da shekaru a gidan yari. Bayan wannan masu ƙoƙarin su ce
Barista, kuma dai wannan magana cewa wato kaga dama ni a fahimtar da na yi magana kama, barista, kowa da yadda yake ganin kamar yaro. Yanzu za a haifi jariri a gidan wannan, sai ya zo ya ce ai yayi kama da baban shi. Wata tana shigowa sai ta ce, "Kai, yaron nan uwarsa ya ɗauko, kamar kara aka tsaga." Wani kuma ya zo ya ce ai yayi kama da kama. Magana ce ta wato mutane ne suke kallon kama a idansu kawai su faɗi cewa ga yadda.
Kuma wallahi malam, ba wani dalilin da zaka sa ka ce wannan yaron wato dan shi na fi, ba wani dalili. Yayi farar fata, uwar shi ma fara ce, kuma ko da uwar shi ba fara bace, ba a san kakannin yaran nan ba. Zaka iya ganin uba baki, uwa baki, amma kakannin farare ne, kuma ka samu cewa yaro ya gado wannan.
Ai kaga barista, ba ma wannan za a tambaya ban aka je kotu. Kaga yanzu aka kai mutum kotun shari'ar musulunci, ai tuhumar da yayi tuhumar zina yayi.
Gaskiya ne.
Kai maganan za a kai mutum yari a kulle shi, to kaga in kuma shari'a musulunci za a yi, in aka kai mutum kotu yayi kazafi. In ka kula, ai abin nan wannan waɗanda suka yi ma Sayyada Maryama a cikin Alkur'ani kazafi, ba ce mata suka yi tayi zina ba. Cewa kaga ai shi yasa ake magana akwai kazafi ba innuendo, shine kai wata magana da take nuna kamar wato kana zargin zina. Kaga wannan abin da suka yi kenan a shari'ar musulunci. Kuma in aka je ba magana fatar yaro za a yi ko ka kawo yaro a duba kama ba, shaidu huɗu za ka kawo na zina. Shine kadai hanyar da ake tabbatar da abin nan kazafi. Gashi nan a Suratun Nur. In kuma baka kawo shaida huɗu ba, wato waɗanda suka gani turmi da taɓarya ana aikata abin da ka zarga ta hanyar wato zargin zina, to daga nan sai a yi maka bulala 80.
Kai da kai wancan magana.
Kwarai da gaske. Kuma ma Alkur'ani ya ce wato wannan mutumin ya zama fasiki, ba za a ma ƙara karɓar shaidarsa ba. Akwai a malaman mazhaba akwai wanda suke ganin cewa in ya tuba, tubarsa ta tabbata, za a iya karɓar shaidarsa, amma da yawa malamai sun tafi tunda Alkur'ani cewa yayi "Wala taqbalu minhum shahadatan abadan", suka ce wannan kalmar abadan din tana nufi har duniya ta tashi waɗannan mutanen sun zama mutanen banza waɗanda suka yi irin wannan zargin. To me yasa zaka je ka sa kanka irin wannan yanayin? In kuma mu gane, in kuma abu laifi ne a Musulunci, har aka yi tanadin bulala 80 a Alkur'ani, to idan fa ba a yi ma hukuncin ba ma, gobe kiyama sai an tsiye ka akan maganar. Kar ka ɗauka saboda 'yan sanda aiki ya musu yawa, ko iyalin da kai wa wannan zargin yanzu wato ba su da ma hankalin da za su zo su bi ka saboda abin da ma yake kansu ya ishe su. To fa kar ka ɗauka cewa ka ci banza, don gobe kiyama za a tsiye ka akan wannan. To menene za ka zo ka yi? Iya abin da ma ka ɗiba tsakaninka da wanda ka sani suka san ka a duniya, tsakaninka da Allah ba ya ishe kamar me na ɗebo wani sabon zunubi ka ɗaura a kanka dan kawai ka samu clicks a social media, dan kawai ka samu comments a social media? Ina wannan zai kai mutum? Barista, ka fara nan, na'am.
Kuma malam Eh, akwai wata gaba kuma mai muhimmanci, ita ma gaba ce ta shari'a, wadda bayan wani rubutu da na yi cewa in dai ba gwajin DNA aka yi ba, wato ba za a iya gane waye ɗan ba. Wato wannan bayani da na yi shi ba bayani ne na doka ba, bayani ne kawai na yi shi na ko da ma mutum ba musulmi ba ne ba, ba bayani ne na shari'a ba. Ko da mutum ba musulmi ba ne ba, kawai ina so jama'a su zama pragmatic ne, kuma mutane su zama logical a approach to issues. Ba ka da wani dalilin da za ka gane cewa wato in ma ka ajiye a maganar shari'ar Musulunci ga wanda ba musulmi ba, to DNA ake iya yi kafin ka iya gane cewa waye uwa, waye wato mahaifin yaro, paternity yaro, sai an bi wanda ba ke iya ganewa. Wanda kuma mu a addini mun sani kawai duk wanda aka haifa a cikin aure za a ɗauka cewa wato wannan ɗan na mahaifin ne. Babu buƙatar ma DNA test ɗin gabaki ɗaya. Akwai wannan presumption ɗin wanda addini ya riga ya ba da cewa in dai ta haihu
Hadisi ne ma na manzo sallallahu alaihi wasallam, alwaladu lil firash.
Alwaladu lil firash. Saboda haka in dai wato aka samu haihuwa, wato mace ta haihu kuma ya zama cewa wato tana da aure, za a ɗauka cewa wannan ɗan wato na mijinta ne, subject to certain exceptions of course. Akwai maganganu akan gestation ɗin, daɗewar da cikin
Gestation ma kaga wata 6 ne kwata-kwata ai, barista, kaga ba a ma maganar shi a nan. Wata 6, in dai ta yi wata 6 a cikin gidan mijin ta haihu, ɗan shi ne. In kai ka ce ba ɗan shi ba ne, sai ka kawo shaidun zina ko a yi maka bulala. In miji ne ya ce ba ɗan shi ba ne, nan ne za a je maganan abin nan
Li'ani.
Li'ani.
Yes. So malam, abu na gaba wato shine akwai kuma magana akan obstruction of justice. Dan sanda suna
Bari mu dawo mu ɗau, dan akwai legal issues kamar biyar da dama na so mu tattauna da kai. Bari mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya.
Na.
Amma wannan maudu'in kaɗai za a yi yau ina ga ko?
Eh, ina ganin sai dai mu ɗau iya wannan mako mai zuwa mu ɗau maganan Central Bank.
Don minti 10 muke da
Abin nan Barista, in muka
Gaskiya.
Amma
ɗau misali maganan admission ɗinta. Kaga a doka in ana zargin mutum da kisa, ko ya zo ya ce ni na aikata, a doka alkali in ya je zai rubuta not guilty ne, zai rubuta cewa ba shi ya aikata ba, dan ba a admission a hukuncin kisa in aka je kotu. Wai ba za a je kotu ba ne a gabatar da ita sai ta ce ni na kashe shi, sai alkali ya rubuta ita ta kashe, sai a rufe kes ɗin a tashi. Ba haka ake ba. Abin da ake a dokar wato tuhumar kisa, in aka kai mutum gaban kotu yana da dama uku ne. Idan aka karanto mai laifi aka ce ka aikata ko baka aikata ba, ko kuma me zaka ce, in ya so zai ce ban yi ba, alkali zai rubuta cewa not guilty. Idan ya so zai yi shiru, nan ma alkali zai rubuta not guilty. In zargin abin da capital punishment ne, abin da zai kai a kashe mutum ne a doka, in ya ce na aikata ma not guilty ake rubuta, alkali ba zai rubuta cewa an ansa ba. Sai a buƙaci ɓangaren masu gabatar da ƙara su kawo duka shaidun da ake buƙata. Kuma shi yasa bayanin da SP Kiyawa yana da amfani, don duk da ta ansa, in aka je kotu sai an buƙaci 'yan sanda da lauyoyin gwamnati masu gabatar da ƙara sai sun gabatar da gaba ɗaya shaidar su, sun gamsar da kotu cewa lalle lalle wannan amsawar da ta yi ga kuma shaidun da suke tabbatar da cewa gaskiya ne. Ban san, barista, ko dokar ta canza ko akwai abin da na yi tuntuɓe ba.
A haka ne malam, wannan ai
Na?
Ok, kafin mu je, ok, ya amsa.
Maganar da kake yi. Na ce a PPRO kamar bai ɗan zama clear, ka gane, kan batun autopsy ba. Ka gane wannan, wato binciken gawa a ga don a samu sanadin abin nan daga wajen ƙwararru na likitoci. Wanda yawanci duk a case da ya shafi kisa, za ka ga wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. A rashin sa ma sai ka ga wataƙil an saki wanda ya kisan. Akan samu instances da hakan take faruwa. So ban sani ba, wannan bai zama clear ba kan wannan. Na so a ce dai mu sani, zan so a ce 'yan sanda sun tabbatar an yi wannan kafin a je a abin nan shi mamacin.
To kaga editor, second legal issue kenan ko third zan ce. To kaga editor, tun da 'yan sanda har suka kai gawar asibiti. Da a ce ba za a autopsy ba, ai da yanzu an birne ta. Autopsy shi yake ɗaukan tsawon lokaci. In examination ne, physical
Ba binne shi ba?
Na? Ba na jin.
Kamar an yi jana'izar shi ko?
Ne, barista?
Gaskiya bana ji, ban ji an ce an yi ba.
Bana ai da zaka ga hotuna da videos.
Ba kai shi Bauchi ba?
A'a, ba na jin an yi jana'iza.
Ok, kamar na so in ga bidiyo, masu kallo da sauraro wataƙila za su iya ƙara mana haske akan wani ko an yi ko ya.
To amma in dai an birne shi, Editor, tun da magana ta yi girma haka, ba yadda za a 'yan sanda su tau ba autopsy. Amma editor, ka gane cewa a doka ana buƙatar autopsy ne.
Ga wani ya ce dai an yi, amma bari mu ji ƙarin bayanai ga wajen mutane. Ga wani ma ya ce an yi. Wani ma ya ƙara cewa an yi.
To an yi jana'iza To ai kaga babu babu abin nan, babu tararradi tun da
Mun samu mutum huɗu.
Ai wato autopsy a nan ma fa
A gidan a gidan Sheikh Dahiru Bauchi aka jana'izar.
Kana ji, editor?
Oga Jafar.
A doka autopsy ana buƙata ne in ba instant death ba ne. Instant death, ai wannan instant death ne. Abin nan idan ya zama akwai tsawon lokaci ne tsakanin faruwar abin da mutuwa shine ai a wannan case ɗin.
Wato mutuwa Nan take.
Nan take, ai kotuna suna magana ko ba certificate of death ma za a iya tabbatar da case ɗin, ba sai wai ko certificate of death ba sai an kai autopsy report in dai mutuwa ce ta nan take.
nan take ne. Amma ka san ka san wannan ko kowa ya shaidar ba shi da lafiya. Ka fahimta? Tunda ga shi har jinya yake yi, ya faɗa, mahaifinsa ma ya faɗa cewa ya yi jinya har ya zo ya duba shi. Ka gane abin nan ɗin?
Ina ji.
So na san a wannan
Na gane kaga ai, amma ana maganan basir ne. Ka san irin abin da yanzu misali an cike shi da
Duk da dai gaskiya kamar autopsy ba wai wani dogon lokaci yake ɗauka ba gaskiya, ina ga watakila 'yan mintuna ma watakila likitoci za su iya ba da shaidar abin nan
Ta yiwu an yi, amma editor, abin da nake ma magana, inda ake maganan intervening cause shine misali an caki mutum da wuka, sai ya yi wata 3 an kai shi asibiti, sai ya mutu a asibiti, sai kuma likitoci su ce tsatsa ce ta shiga gurin ciwon ya mutu. To a nan ne za a yi bincike, tsatsar tana jikin wukar da aka soke shi da ita ta farko ne, ko a jikin gadon asibiti ya samu tsatsar, ko a jikin motar da aka shigar da shi, ko a daidaita sahu ya samu tsatsar. A nan ne ake maganar intervening. Amma basir da yake ƙarƙashin duburan mutum da aka yi tiyata ma har ya samu sauƙi, da kuma wukar da aka caccaka a wuya da ƙirji da ɓangarorin jiki daban-daban, ai lauyan ma da ya je ya ce zai wannan argument ɗin sai a yi masa wani irin kallo. Amma wato yawanci case a ɗaure shi yana da matuƙar amfani. Kawai dai maganar ita ce a doka a wannan case ɗin ba sai da autopsy ba ko ba certificate of death, tunda instant death ne, ina ganin za a yi, bare ma kuma 'yan sanda za a iya tabbatarwa, bare kuma ma 'yan sanda ba zai yiwu kawai su ce za su kai wa asibiti wannan case ɗin kuma kawai sai su karɓo shi ba tare da an yi autopsy ba su ce za su je su birne ba. Kuma wannan shine legal issue na gaba ba dama da na so mu duba. Barista, ka ce akwai wani legal issue a ɓangaren.
Eh, na fara magana ne kuma sai na abin nan.
Eh, to zan iya kawo ma wani legal issue ɗin da za mu iya tattaunawa kafin ka tuna naka.
Eh, a ba akan wannan ba ne ba, ba akan shi, akan wannan kamar na yi magana amma akan sa, magana ne akan wannan yaro, akan yaro da ake magana din. Okay, magana akan obstruction ne na cause of death. Ina so in ƙara gaya wa jama'a cewa, okay, obstruction na cause of justice rather. Idan ɗan sanda suna bincike, ina so in faɗi cewa ko kuma wani abu yana faruwa a kotu ma, akwai iya abin da ake so a tattauna akai, amma musamman kamar tun da 'yan sanda ne, wato kada mutum ya riga malam masallaci ya ce ai ga abin da ya faru ko ka yanke hukunci. Ko ni da kaina a shekaran jiya, ina hanyar zuwa Jos misali, a cikin motar da nake akwai ɗaya daga cikin wata mata wadda kamar anti take a gurin ita Future ake ce mata ita wannan Hafsa din. Kuma haka ta faɗi maganganu da dama a kanta wanda suke da girma, kuma wanda na san mutane za su so su ji, amma gaskiya ba zan faɗa ba domin kaman yadda muke ƙoƙarin mu takaita kanmu akan abin da ya shafi laifin da aka yi din, mu takaita kanmu akan shi din kawai.
Kuma fa
So ba komai ne mutum ya ji akan, wato wani ke son shi shine ba komai ne mutum ya ji akan wannan abin zai iya ba, maganar gaskiya.
Ai barista, ka san illar iyarwa ma? Bahaushe yana cewa mai ɗa baya gori, mai rai baya gori, barista.
Gaskiya ne.
Dukan mu fa ba mu san yadda rayuwar mu za ta ƙare ba.
Gaskiya ne.
Ba mu san me zai faru da mu, me za mu aikata ko me za a aikata mana daga nan zuwa mu mutu ba. To menene na wani abu ya samu wani dan uwanka ka zo kana kirkiro magana kana faɗa, ba ma maganar da ka ji a wani guri ba? Kai wace irin mutuwa za ka yi? Ke wace irin mutuwa za ki yi? Wa ya sani a cikin mu?
Gaskiya ne. Mala ai dama kaga an yi wannan magana, wannan gaba, wato wannan gaba ce ma ta ƙoƙarin yin abin da zai zama ya hana 'yan sanda yin aikin su, wanda zai tunda idan aka yada wata fahimta wadda ba ita kenan ba, daga baya binciken 'yan sanda ya nuna kuma abin nan ba haka yake ba, akalla mutane ma abin zai iya ba su wani irin tunani akan credibility na binciken 'yan sandan kansa, wanda kuma hakan ba daidai ba ne.
Haka ne, haka ne, barista. To barista, sai maganar insanity ɗin nan. Waɗanda suke cewa ai ana cewa tana da taɓin hankali ne saboda kamar wato kar a yi shari'ar ko kuma don a sake ta. Wai in aka zargi mutum da hukuncin da laifin kisa, aka je aka tabbatar da ya yi kisan a kotu amma yana da matsalar ƙwaƙwalwa, sakin shi ake?
A no.
To.
Ko da mutum mahaukaci ne ko kuma mutum ya zama yaro ne ƙarami bai kai shekarun da za a iya wato hukunta shi ba. Akwai shekarun da sai mutum ya kai ne za a iya mai hukunci a ce an yi convicting ɗin shi. To duk da haka baya nufin wai za a sake shi. A ce mutum yaro ne ɗan shekara 10 in yi laifi, in yi kisa, ba sakin shi za a yi ba, a ce ɗan shekara 10 ne tafi shi kenan. Ko mutum mahaukaci ne idan ya yi kisa ko ya wani kowane irin laifi, ba sakin shi ake yi ba. Abin da ake yi shine ana ajiye mutum ne at the pleasure of the governor. Kuma shi ma hukunci dan kada mu kirawo ruwa, mu kira me ake cewa, mu kirawo spade spade. Ba magana a ce wai kaman ko ba gidan yari ba ne, ko a ce ba za a ci ma convicted ba, cewa an kama ka da laifi. To ko ma dai me dai, ai dama freedom ne ake takaita wa mutum, yancin na walwala. Su ma haka za a je a ajiye ka a wani guri kai shekara da shekaru a ciki. Sunan gurin ba za ka ce a gurin wai prison ba ko me, ana kiran gurin dai custodial centers, amma dai ba za ka fito ba, ba za ka ga yan uwanka yadda ake ganin yan uwanka ba. Akwai abin da za ka iya yi, duk wani abu da ake wa ɗan gidan yari, bambanci ko ba shi da yawa. So kaga me bambanci?
To kaga abin da ya kamata mutane su gane kenan.
Sorry, sorry Bulama, kafin na kai magana, cikin masu comment na akwai wani mai suna Hafizu Salihu wanda ya rubuta comment ya ce ni ne baban Nafi'u Hafizu Salihu.
Na'am.
Ya saka lambar shi a ƙasa. Ban sani ba shi ne mahaifin, ga kuma hoton da ya yi kama da kaman
Eh, kuma ai ya ma yi magana a abin nan. Za mu iya ɗaukan lambar shi inda hali in mun ga da buƙata mako mai zuwa in ya ga akwai wani abu da zai abin nan sai mu
Inda buƙata ina ga ko mako mai zuwa ma abin nan tun da
Ai ina ga Bulama. Ina ga in dai har mahaifin nasa ne kuma yana so ya shigo, ina ga mu bashi dama kawai mako mai zuwa ya shigo.
Lokaci ya ƙure yanzu, dan yanzu lokacin ma da ya kamata mu gintse shirin yayi.
A gobe na nufi na satin gobe.
Oh, eh, yawa, eh, haka ne. In ya so abin kawai dai na san cewa an ji sosai daga gurin mahaifin tunda ya yi interview, a maganar tana nan tana ta yawo, amma in yana da abin da zai ƙara ina ganin babu matsala, sai mu mako mai zuwa insha Allah inda buƙata sai ya zo din sai mu tattauna. Nasiru, abin da muke mutane bayani shine cewa in ma aka yi proving insanity a gaban kotu, aka tabbatar da cewa wane ana zargin shi da laifi kaza ya aikata amma ba shi da hankali a lokacin da ya aikata, to fa ba fa sakin shi za a yi ba a doka.
Yawwa, to wannan magana mai tana da muhimmanci.
Yauwa, kada mutane ba saki za a yi su je su yi ta yada magana.
Wannan magana
Abin da ake shine yawanci, barista, kamar yadda ya faɗa, ana custodial sentence ne, amma yawanci in mara lafiya ne sai a ce to a je a riƙe shi a gidan marasa lafiya masu taɓin ƙwaƙwalwa har sai ranar da gwamna ya ga dama ya ce a sake shi. Kuma saboda me? Mutumin tunda musamman ya yi kisa, to ya zama hatsari ne ga al'umma. Saboda haka in ma an tabbatar da wato hauka ko kuma taɓin ƙwaƙwalwa, ba fa sakin mutum za a yi ba. Sannan a wannan case ɗin nata ba wato Complete insanity ba ne, intermittent insanity ake kiran shi a doka. Shine wato taɓin ƙwaƙwalwa wanda yake zuwa yana tafiya, tunda mahaukaci tuburan kamar a gan shi akan bola. Amma akwai wanda suke da matsalar ƙwaƙwalwa wadda take zuwa wani lokaci, wani lokaci ya zama babu. To a doka, Nasiru, in aka je kotu aka yi da'awar cewa wane yana da matsalar ƙwaƙwalwa, yana da fayil a Dawanau, yana da fayil a asibitin Murtala, yana da fayil a guri kaza, amma ba ƙwaƙwalwa ba ne na dindindin, har tana iya kasuwanci, tana iya zuwa umara, waye-waye. To abin da kotu za ta buƙata a tabbatar shine a tabbatar mata cewa a daidai mintin da wannan abin ya faru a lokacin tana cikin hauka. To kaga kuma wannan abu ne wanda lauyoyin ɓangaren masu kariya ne za su tabbatar. In kuma suka tabbatar, suka kawo shaida gaban kotu da take nuna a lokacin da aka yi kisan, a ranar, a daidai wannan awar ana cikin hauka ne, to a nan ne kotu kuma za ta ce to wannan mutumin a je a riƙe shi, ko wannan matar a je a riƙe ta a gidan kurkuku ko kuma a gurin wato masu taɓin hankali har sai ranar da gwamnati ta ga cewa ya dace a sake ta. Saboda haka ba saki za a yi wato haka kawai ba. Abu na ƙarshe wanda doka da na so mu yi wa mutane bayani, barista sun fara taɓa wannan da PPRO, shine maganan destruction of evidence ko kuma obstruction of course of justice. Na kamar shi wannan wanda aka ce malami ne, aka kirawo shi aka ce ya wanke gawar. Ko kuma lokacin da aka yi wa Sheikh Goni Aisami fashi, wanda ya kashe shi, kaga ya kira wani daga baya ya zo ya taya shi su tura mota. To a doka, Nasiru, idan mutum ya aikata laifi shi kaɗai, kai ba ka gurin, sai kuma ya kira ka cewa ka zo ka taya shi ku kau da shaidar, wannan ma fa babban laifi ne.
Subhanallah.
Wannan babban laifi ne shi ma. Mafi sauƙi shine ai wa mutum ɗaurin shekara 3 a gidan kurkuku. Akwai inda ma ya fi ƙarfin shekara 3, ya danganta daga laifin. Ko kuma, edita, mutum ya sato abu sai ya baka ya ce ka ajiye masa. Wannan kaga ya zama receiving stolen property. Ya kamata mutane su Na'am.
To amma Bulama, Bulama, dan Allah ka dan fahimtar da ni da masu sauraro akan wannan.
Na'am, Nasiru.
Kamar yanzu kai yanzu Bulama ko Jafar Jafar ko Abba Hikima, sai ka kawo min jaka kace man Nasir ungo aje min. Kaga ai ni ba zan taɓa zaton satuwa kai ba.
Eh, haka.
To sai aka samu akasi satuwa kai ba. Dan Allah me sai a ce yanzu ni na aikata laifi?
Gaskiya wannan misalin bai yiwu ba, ka canza misalin nan.
Ban gane bai yiwu ba.
Eh, da misalin da
Bulama.
Me kake so?
Shi receiving stolen
Ni na to kaga idan haka ne ma na cire Jafar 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 banda kai.
Bulama. Yawa.
Alal misali a ce Bulama i kawo min ajiya ko an sai daga baya sai a ce min wannan abin wannan laptop din ta sata ce.
A a a A'a, da Allah
Shikenan na yi laifi ni?
Kana ji, Nasiru?
Tsakani da Allah ne Abba Hikima da Bulama.
Nasiru.
Ko dai ba a san su in suna yi ko dai ba sani ba ni da kai.
Abin nan Bulama, Bulama, kafin ka ɗora.
Na'am. Lokacin mu da ya ja, edita, muna jin ka.
Akwai
Na'am.
Kafin ka ɗora, Bulama, cikin shawarwarin da Profesa Dukawa da ya zo ya ziyarce mu a wannan shiri ya ba mu shine mu riƙa daurewa yadda za mu riƙa farawa akan lokacin da muka faɗa da kuma gintsewa akan lokacin da muka faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka.
Yawa, so ina ga mu daure
To kawai mu karkare sallama.
Kaga musamman ma in har mako mai zuwa za mu yi magana a kai, ba sai mun abin nan ba kawai dai.
yadda za mu
Ai ya dace Bulama, musamman saboda baiwa wannan. Sannan kuma Bulama, ka san wani abu? Akwai ba maganganu na legal na shawarwarin sanin shari'a da ya kamata akan wannan case din ku babba mu, ku babba wa jama'a. Kamar wannan abin ba da muke wasa ba wasa ba ne wallahi. Akwai wanda zaka ga to zai shiga rudu, mutum zai daina karɓar ajiya kenan ko daga wani irin mutum. Kar ya zama misali wanda ba shi ya sato ba.
Nasiru, wato receiving stolen property a doka aka ce receiving stolen property with knowledge, sai in mutum ya sani na sata ne ya karɓa. Wannan ne receiving stolen property ne.
Yawwa, to alhamdulillah.
Amma Nasiru, in aka kirawo ka, in aka kirawo ka aka ce wane ya mutu.
To ina ga next week makon gobe sai mu tattauna yanzu a gintse saboda shawarar Dr. Dukawa gaskiya.
Haka. Amma aka kira mutum aka ce wane ya mutu, kawai sai aka ce ma ga jini nan a jikin shi, wanke mu samu mu je mu binne shi, kai ma mai hankali ya kamata ka san akwai matsala a wannan.
Eh, wannan gaskiya kace jinin mai
Yawwa, in mutum ya je ya shiga maganan destruction of evidence, dan a case din Maryam Sanda ma an yi ƙoƙarin wannan, ai aka je aka wanke jinin, aka goge guri kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Za mu zo, Allah ya kai mu mako mai zuwa inda lokaci za mu tattauna, amma akwai legal issues da dama kamar yadda muka ce. Babban kiran mu ga mutane, dan Allah mu bar yada abin da ba mu da tabbas a kai.
Abin ma da muke da tabbas Abin ma da muke da tabbas kai, mu tambayi kanmu ta yaya zai amfani al'ummar mu.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
In izina kake so a ɗauka daga iya abin da muka sani ma, mai hankali zai ɗau izina. Daga iya abin da muka sani, mai hankali zai ɗau izina. Kuma ko wannan abin bai faru ba, mai hankali ya san wanda ba muharramin mace ba bai kamata ya zo ya zauna a gidanta ba. Muharramin ma malamai ya kamata su fito su yi ƙarin bayani, ba sakaka kawai shari'a ta saki abin sai a ce muharramin ta ne ko yaushe zai iya zuwa gidan yayi abin da ya ga dama, ba haka ake nufi ba. Nasiru, wancan makon ai kira cewa malamai su fito su warware maganar POS, saboda maganar da wani malami ya yi a tsokaci na ga an saka a Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurkan ya ma yi bayani na dalla a kai. Wanda suke neman ƙarin bayani za su iya shiga ƙarƙashin tsokacin shirinmu na wancan makon, za su ga ƙarin bayanin da Dr. Bashir Aliyu Umar ya yi a kai. Saboda haka babu buƙata akan wannan maganar muharrami. Muna roƙon malamai don Allah su fito su yi wa mutane bayani a fahimta. Muharrami ba sakaka aka sake shi ya shiga gidan matar aure haka kawai ba. Allah ya sa mu dace.
Gaskiya.
Allah ya kai mu mako mai zuwa, inda buƙata za ku ji mu da ƙarin bayani akan wannan maganar. In kuma babu buƙata, ku ga sanarwa game da maudu'ai na gaba. A madadin shi editor in chief din, wato shugaban.
Malam, kafin ka tafi.
Na'am.
Malam, mutum ɗaya a cikin Oga Jafar, permission, a cikin sakan 5. Akwai Muhammad Aliyu da ya mana waya daga Egypt, wato ya ce abu ko gaisuwa gurin duka ma'abuta wannan shiri, masoyi ne ba ɗan kankani ba, musamman ya bugu mun waya daga Egypt, ce da Allah a gaishe da kowa da kowa, kuma na alƙawarin zan isar da wannan gaisuwa. Na biyu, akwai wani sunan shi DSP Adamu M Muhammad, shi ma ya ce a gaishe da kowa da kowa, musamman ya zo har ofishi na bana nan, ɗan sanda ne ya yi ritaya, ga littafin da ya rubuta bayan ya gama, gashi nan, Introduction to Protective Security. A Kano yake, ya ce da Allah a tabbata an isar da gaisuwa kowa da kowa, da kuma littafin da ya rubuta gashi nan, rabawa kyauta ma yake rabawa mutane akan yadda jama'a za su kare kansa akan wato security, ya kariya.
Wata mun ware lokaci guda ga masu gaisuwa da turo fatan alheri, tunda daga ɓangarorin mu duka akwai, ko ni ma akwai Abdullahi Nangere, na tura muku saƙon shi na audio, da kuma ma mutane da yawa, malamai, 'yan siyasa, masu biyan mu, matasa, ɗalibai, malamanmu, wato masu fatan alkhairi ga shirin nan, sai dai mu ma mu yi musu fatan alkhairi kawai, mu ce Allah ya ansa addu'o'in.
Akwai nima abin nan daga wajena, nima akwai Simuel abin nan Usman Jibrin da yake cewa yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa, ya babba mu 'yan shawarwari, wanda tunda wannan ba public shawarwari ba ne, wannan dama na yi.
Za ka ba mu shi abin da muka sauka. To ai barista, kaga akwai su Muhammad Adhama ma, ai kaga da su Aisar naka. Shi yasa mu buɗe wani lokaci na tattauna saƙon alkhairi da fatan alkhairi da gaisuwa. A madadin editor Jafar Jafar, shugaban gungun Daily Nigerian, da barista Abba
Masu zagin mu da sunan malanta kuma, Allah ya watsa aniyarsu, Allah ya mai musu da aniyarsu kansu.
Na AA Hikima Alko, da Nasiru Salisu Zango, wanda shine wato shugaban ɓangaren labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom, mai gabatar da shirin Inda Ranka, kuma wakilin Jamus, gidan rediyon Jamus Hausa a Kano da kewaye. Ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai mun haɗu mako mai zuwa insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.